الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 12 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah alaihi salatu wassalam 1442, 24 ga watan 4 miladiya 2021. Wannan shine majalisinmu a karatun littafin Dala'ilun Nubuwa, majalisi na 12, wallafar Alhafiz Abu Nu'aym Al-Asfahani, Allah ta'ala ya gafarta masa, wanda ya rasu hijiran Annabi 400 da nawa da 30 daidai. Za mu tattauna game da Islamu Ka'ab bin Mati, wato Abu Ishaq Alhimyari. Shi ma a cikin al'amarin da ya shafi musuluntansa za ku ga cewa akwai wa'insu isharori daga littattafai da suka wuce game da gaskiyan annabtansa. Yake cewa haddasana an Abi Ishaq Ibrahim ibn Abdullahi ibn Sulaiman al-Baki, daga Ba'albak, Nazil Antakiya, wanda ya yada zango a yankin wa Antakiya, ya zauna a wannan wuri. قال حدثنا الحسن بن زياد التميمي قال حدثنا أبو بشر محمد بن عبيد الله قال حدثني عطاء بن عجلان عن شهر بن حوشب عن كعب الأحبار أن إسلامه، cewa Ka'abul Ahbar, wanda muna yawan maganansa ko, ɗaya daga cikin tabi'ai masu daraja, wanda yake ba Yahudi ne da Allah ya kaddara masa musulunta. To anna islamahu kana maqdamu Umar, wato musuluntansa lokacin da Umar ya iso ne yankin Sham. Wa akhbarani, kuma ya bani labari, kaifa kana, ana ganewa, wato ainihin badwi amrihi, yanda farkon lamarin ya kasance. Qala, ya ce inna abi kana min a'lamin nas bima anzalallahu ala Musa. Babana ya kasance daga cikin waɗanda suka fi dukkan mutane ilimi game da attaura. Wa kana lam yaddakhir anni shay'an mimma kana ya'lam. Babana bai ɓoye min komai ba daga ilimin da Allah ya sanar da shi. Falamma hadarahu al-mautu da'ani, da mutuwa ta zo wa babana sai ya ce Ka'ab zo. Fa qala li, sai ya ce min ya bunay, ya kai yaro na ƙarami, innaka qad alimta, kai ka sani, anni, cewa ni babanka, lam addakira anka shay'an mimma kuntu a'lamuhu, ban taskance maka wani abu ba wanda Allah ya sanar da ni, komai na gaya maka. Illa anni habastu anka waraqataini fihima nabiyyun yub'ath, sai dai akwai wasu fallayen takarda guda biyu da na ki nuna maka. To abin da ke cikin su shine akwai wani annabi da Allah zai tayar, kada azalla zamanu, kuma zamaninsa ya zo ko ya karato, in ji Bahaushe. Fakarihitu, sai nake kyaman an ukbiraka bidhalika, an gane ko, kada in baka labarin wannan. Fala amanu alaika, dan ban da amincin an ya kharuja ba'du ha'ula'il kazzabin fatudi'uhu, kada sashen masu ƙaryan annabta su zo su bayyana garin ɗoki ka je kai musu biyayya. Kuna yi gane maganansa kenan? Ina so in gaya maka amma ina tsoro kada garin neman annabin gaskiyan kuma ka je ka faɗa hannun annabin ƙarya, tunda akwai masu ƙaryan wa annabta. Wa qad ja'altuhuma fi hadhihi alquwa allati tara, amma ga sunan, an fahimta ko, na sanya wa'innan me sunan su a takaddu a cikin wannan rami da kake gani, an gane ko. Waɗayyantu alaihima, kuma na sa yumɓu na shafa saman su. Fala ta'rid lahuma, kar ka gitto gare su, wala tanzuranna fihima, kar ka ce za ka yi kallo a cikin su, hinaka haza, a wannan lokacin naka. Kun fahimce ni? A wannan lokacin naka. Fa inna Allah in yurid bika khairan, domin idan har Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin ka da wane ne, da alkhairi, wa yakhruju dhalika annabi, kuma ya zamto wannan annabin ya bayyana, to tabi'tahu, zaka bi shi. Qala, ya ce thumma innahu mata fadafantuhu, to wannan tsoho nawa sai ya rasu, sai na je na binne shi, in ji Ka'abul Ahbar ko. Falam yakun shay, ba wani abu da ya kasance ahabba ilayya, mafi soyuwa gare ni, min an yakuna al-ma'atam, an gane ko, kadin qada, wato kaman a ce wannan taron makokin ya riga ya ƙare. Ba abin da nake so face ina so wannan taron makoki, alma'atam, taron da ake na zaman makokin nan da ake mutum ya mutu, to ba abin da nake so a raina irin kawai na ga wannan taron an yi shi anwa na'am Shukran, an yi shi an gama. Ni kuma ana gama shi hatta an zura mafil waraqataini, in je in duba gado na. Gado shine abin da ke cikin wayannan wa fallayen takardu guda biyu. Falan man qadal ma'atam, da taron makoki ya ƙare, fatahatul kuwa, naje na buɗe wannan rami misali, summa istakhrajtul waraqataini, kawai na fito da wannan fallan takarda guda biyu. Fa idza fihi ma, sai na ga an rubuta Muhammadur Rasulullahi khatamun nabiyyin la nabiyya ba'dahu mauliduhu bi Makka. Duk kun san wannan. Wa muhajiruhu bi Taiba, kuma zai hijira ya je garin Madina ne. La faz, ba mutum ba ne mai fushi, wala ghaliz, ko mai kaushin hali, wala sakhabin fil aswaq, ba mutum ba ne mai daga sauti a cikin kasuwanni. Wa yajzi, ana ji, bi sayyi'atil hasana, idan aka yi masa mummuna to yana sakawa da kyakkyawa ne. Wa ya'fu, yana afuwa, wa yasfah, yana kau da kai. Ummatuhu alhamaduna, al'ummarsa mutane ne masu yawan godiya ga Allah, suna faɗin alhamdulillah, alhamdulillah. Kun gane ko? Allazina yahmaduna Allah ala kulli hal, wanda suke gode wa Allah akan kowane hali. In ya ba su gida, alhamdulillah. In gidan ya kama da gobara ma, alhamdulillah. Ko ba haka yake ba? To shine ma'ana masu godiya ga Allah ne akan kowane hali. An gane ko? Tudallilu alsinatuhum bitakbir, harasan su sun horu ƙwarai da wa kabarbari, Allahu akbar. An gane ko? Wa yansuruna nabiyahum, kuma suna taimakon annabinsu, ala kulli man nawa'ahu, akan duk wanda yake adawa da shi. Nawa'ahu shine yake adawa da shi. An gane? Yaghsiluna furujahum, idan sun yi fitsari suna wanke al'aurarsu, kaga tsarki kenan. Wa ya'taziruna ala awsadihim, suna dora mazagi ne a wurin kugunsu. Anajiluhum fi sudurihim, littattafansu na ƙirjinsu, wato Qur'anin muhadda muke yi. Wa tarahumuhum bainahum tarahumu bani um, tausayinsu a tsakanin juna, ba dangin uwa ba na uba, addini kawai yawa. To amma tausayinsu a tsakanin juna kaman tausayin yara ne da aka haɗa uwa ɗaya. Ka san banatul ummi sun fi tausayi wanda aka haɗa mai uwa ɗaya. Wa hum awwalu man yadkhulul jannata yawmal qiyama, al'ummarsa su ne farkon wa inda za su shiga gidan wa aljanna ranar tashin alqiyama, min al'umm, daga cikin al'ummomi. Qala, ya ce, falamma qara'atu dhalika qultu fi nafsi, ina karanta wannan takaddu guda biyu sai na faɗa a raina. Kuna ganewa? Wa hal allamani abi shay'an huwa khairul li min hadha? To ni cikin karatun da babana ma ya koya min, ai ba karatun da ya kai wannan alheri. Duk cikin da karatun da babana ya koya min babu wanda ya kai wannan alheri. Famakastu, na zauna, bi zalika ma sha Allah, da wannan ilimin dan lokacin da Allah ya so in zo na. Summa balagani, sai labari ya zo kunne na, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qad kharaja bi Makka, ga wani annabi can ya bayyana a garin Makka. Kun gane ko? Wa huwa yadhharu marratan, wani lokaci yana bayyana ya wa'azi, wa yastakhfi ukhra, wani lokaci kuma zai ɓoye saboda halin da'awa din. Kun san rayuwar Makka dai akwai wahala. Fa qultu, sai nace, huwa za, shine wannan. Falam yazal kadhalika, bai gushe ba haka, hatta qila li, har aka ce min kad atal madinata, ga can ya je Madina, kaga Tsaiba kenan. Fa qultu fi nafsi, nace to inni la arju an yakuna iyyahu, ina fatan dai ya zama shine. Fa kanat tablughuni waqa'iquhu, sai ya zamto labaransa da abubuwan da ke afkuwa da shi suna zuwa kunne na, marratan lahu wa marratan alai. Ka kalmar waqa'i a nan yaƙe-yaƙen da yake yi, irin su Badar, irin su waye, irin duk wa'annan abubuwan. To wani lokaci ya samu nasara, wani lokaci kuma a samu wani ne nasara. Shine marratan lahu wa marratan, kaga lahu shine shi ya ci nasara, marratan alaihi kuma an ci nasara kan shi, kamar Uhudu haka wanda mu muka ja maka mu. To summa balagani, ana nan sai labari ya ƙara zuwa mai ba nan ba ne. Summa balagani, sai labari ya zo kunne na ko annahu tufiya, wai ya rasu. Fa qultu fi nafsi, sai na faɗa a raina, la'allahu laysa billadhi kuntu azunnu, to ko dai ba shi nake tsammanin ba ne. Hatta balagani, kawai sai labari ya zo min, anna khalifatahu, cewa khalifansa, kaga Abubakar kenan, qad qama maqamahu, ya zauna a matsayinsa, ya ci gaba da harkan da'awa da harkan futuhat. Summa lam, an gane ko, yulbas, ba ɗauki lokaci ba, illa qalila, sai ɗan lokaci kankani, hatta ja'atna junuduhu, kwatsam sai ga rundunansa sun zo har garinmu. Fa qultu fi nafsi, sai nace to a cikin raina kenan, la adkhulu fi hadha din hatta a'lama annahum humul ladzina arju.
Ni fa ba zan shiga wannan addinin ba sai na tabbatar su ne dai nake fata. Kaga Ka'abul Ahbar ya san annabi tun kafin bayyana annabi ma. Kamar yadda muka yi bayani kamar wa'insu kwanaki dai a baya haka, cewa dai Allah bai kaddara zai zamto daga cikin sahabbai ba. To saboda haka ya ce bari in gani su zo, don ba zan yi saurin fadawa ba, domin kaga tun yana yaro baban shi yana ta ƙoƙarin taka tsantsan a gare shi kada ya je ya afkawa addinin da ba shi ake so ya afka ba. Wa anzuru sighatahum wa amalahum, ina so na kalli tafarkin su da kuma ayyukan da suke aikata, domin sira shine dariƙa. Falam azal udafi'u zalika, ban gushe ba ina tunkuda wannan tunani, wa uakiru, ina jinkirta shi, li astabattu, dan in tabbatar. Kun gane ko? Istithbat, istithbat shine tabbatar da wa abu. Kun ji? Hatta qadima alaina, har sai da suka iso gare mu. Suwaye suka iso gare mu? Ummalu Umar, gwamnonin wa? Sayyidina Umar dan Khattab. Kaga zamanin mulkin sa kenan fa. Abubakar mahayyawa hayya rasu. Falamma ra'aytu wafa'ahum bil ahdi wa ma sana'a Allahu lahum, a lokacin da na ga yanda wa'annan gwamnoni na Sayyidina Umar suke da cika alkawari kwaran gasken gaske, da kuma yanda Allah ta'ala yake aikatawa gare su, yake ba su cin nasara alal a'da akan makiya, alimtu, a nan sai na sami yaqini. Kaji karatun nan? Sai na sami yaqini annahum alladhina kuntu antazir, su ne wa inda na kasance ina saurare, a su ne na kasance ina saurare. Fahammat nafsi bidukhuli fi dinihim, fahammat nafsi, sai raina ta himmatu ƙwaran gasken gaske, bidukhuli fi dinihim, cewa ya kamata in je in kutsa cikin addinin nan a shige kawai a fafata da ni. Fa wallahi, na rantse da Allah, inni zatu laila, inni zatu laila, ni a wani dare, fauka satahi, ina can saman gidana. Fa idza rajulun min almuslimin, sai ga wani bawan Allah daga cikin musulmi, yatlu qaulallahi tabaraka wa ta'ala, yana karanta faɗin Allah, ya ayyuhal ladina utul kitaba aminu, ya ku wa'inda aka baku littafi. Kaga shi ma ya shiga ciki, domin yana yahudanci ne da. To ku yi imani bima nazzalna, game da abin da muka sokar, wanda abin da muka sokar ɗin nan musaddiqan lima ma'akum, yana gaskata abin da ke tare da ku. Da Alqur'ani ya zo ai bai ce a Taura ƙarya bace ko Injila ƙarya bace ko sa Annabi Musa din makareta ba ne ba, inda Qur'ani ya faɗi wannan. Bal ma cewa yi imanin mu ba zai inganta ba sai mun imani da su. A shine magana. Amana rasul bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. Yace la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Kaga ba ma bambancewa tsakanin manzanni. To haka ma dangane da littattafai, ya ce walam ma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum. Kenan Qur'ani yana gaskata abin da ke tare da Yahudu, yana kuma gaskata abin da ke tare da wai sunan su Nasara. Illa iyaka dai Allah ta'ala ya mana bayanin cewa wannan littattafan nasu ko shakka babu sun dan cancanza su, sun cancanza su, sun gurbata. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu. Kaga suna taharifi min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamuna. So akwai maganan canzawan yana nan, wannan confirm. To amma dai duk da haka an gaya mana cewa at-Taura gaskiya ce, kaza kaza, kuma duka littafin Allah ne. Alif lam mim, Allahu la ilaha illa hu nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi. Kaji Allah ya saukar ma da littafi mai gaskata wanda ya gabace shi. Su ya gabace shi? At-Taura. Shi yasa ya ce wa anzala at-Taurata min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. An gane ku? Saboda haka Allah ta'ala bai kore cewa akwai shari'a cikin at-Taura ba. Ya ce inna anzalna at-Taurata fiha hudan wa nur. Mun saukar da at-Taura, cikin ta ga shari'a ga haske. To shi yasa a nan mu dawo karatun, ka gane ai. Yace bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli, ku yi imanin nan tun kafin a zo lokacin da na tsumisa wujuhan, za mu shafe halittar wasu fuskoki. To Allah ya fusata kenan. Kenan za mu shafe halittar me? Wasu fuskoki. Fa naruddaha ala adbariha, mu mai da fuskokin baya. Aw nal'anahum, ko mu tsine musu albarka, kama la'anna ashabas sabti, kamar yadda muka tsine wa ma'abota kamun kifi ranar Asabar.
Ko waja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa laqad alimtumul ladzina a'tadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'ina. Kaga qirada burai kenan fa, khasi'ina kaskantattu kuma kenan. Allah ya kyauta. Aw nal'anahum kama la'anna ashab as-sabt. Allah ta ya malan Ka'ab al-Ahbar ya ce falamma sami'tu hadhihi al-ayata, da na ji wannan aya, khashitu, sai na ji tsoron Allah usbiha, kada fa ya zama kafin magari ya waye, hatta yuhawwila, an gane ko, yuhawwal wajhi, a je a canza fuska ta fi kafa ya ta koma ta kiya. A baka ji karatun da Allah ya bai ce an naɗa misa fanaruddaha ala adbariha, kafin mu shafe fuska mu mai da fuskan baya, sai ya zama to gaban ka gashi nan, kanka na kallon baya. To lokacin da ya ji ana karanta ayan nan, tsoro yawa ya kama shi, kada a ce ma fa kafin gari ya waye wannan narkon da Allah ya bayani ya gaskata a kansa. Fama kana shay, a lokacin ba wani abin da ya kasance a habba ilayya, mafi soyuwa gare ni, minas sabahi, kamar yadda na kosa gari ya waye. Fa gadautu alal muslimina, nay sammako wuf in je in haɗe da rundunarwa musulmai ni ma. Ina da mun gane wannan karatu. Qala wa haddathani Ata'un an Shahr bin Hawshab an Ka'ab qala qultu li Umar, na ce ma Sayyidina Umar, kun ga dai Ka'ab ke magana, wato Ka'abul Ahbar bi Sham, lokacin yana yankin Sham. Muna ta bayanin yankin Sham, yankin da Palestine, Suriya na yanzu. Kaga yanzu Palestine independent country ne, amma a wancan lokacin kaga Palestine ɗin nan, Suriya ɗin nan da ake cewa Syria a yau, da su Jordan, Urdun ko, duk wannan yankin waye? Sham. In aka ce Muawiya gwamnan Sham ne, kamar yadda yake a zamanin Umar har zamanin wa kuma Usman, a ce Muawiya gwamnan Sham ne, ma'ana duka wa'annan ƙasashen suna ƙarƙashin kulawarsa a wancan lokacin, kafin yanzu da Allah ya sa duniyan ta ƙara faɗi ake ta faffasa ƙasashen, ana ta fiddawa daga ƙasar nan a fidda wannan daga wannan ko. Shi yasa mulkin da Muawiya mulki ne mai faɗi, ƙasashe ne wurin guda huɗu duka shi ya mulke su. Kun gane? Kusan kuma shekara 20 har ya zo ya zama khalifa ma, nan ne ya maida a matsayin capital ɗinsa ai. Kaga wurin shekara 40. Kun ɗan ga wuri? Kun ɗan ga wurin? To na ce ma Umar a lokacin a yankin wa kenan? A yankin Sham. Inda sirafi, lokacin da ya juya zai koma, sai na ce innahu maktubun fil kutubi, a rubuce fa yake a cikin takaddu, anna hadhihi albilad allati kana banu isra'ila ahluha, wa'innan garuruwa wanda da banu isra'ila ne suke mamaye a cikinta, kun gane ko, maftuha, za a ci su da yaƙi, ala rajulin min salihina, wato takadirin ala yadi rajulin min salihina, a hannun wani mutum daga cikin managarta bayi. Wannan mutumin farko an ce shi rahimin ne bil mu'minina, kun gane, ala rajulin min salihin. To wannan rajulin din kuma rahim, mai tausayi, bil mu'minina gawa, shadid alal kafirin, mai tsanantawa arna. Sirruhu, shi abin da ya ɓoye a ransa, mithlu alaniyati, ɗaya yake da abin da yake bayyanawa. Ba kaulin ba ne bila amalin, ba munafiki ba ne. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, ko a'a, abin da yake bayyanawa in Allah da shi yake wa, shi yake boyewa. Ai kuna gane karatun? To haka shi mutumin yake. Wa qawluhu la yukhalifu fi'lahu. To ga karatun dan yana cewa lima taquluna mala, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Sa zo ya ce wa qawluhu, maganansa, la yukhalifu wa kore yaran can daga wurin suna jefe jefe. Saboda haka maganansa shine qawluhu la yukhalifu fi'lahu, baya saba wa aikinsa. Wal qarib wal ba'idu sawa fil haqqi indahu, da na kusa da na nesa ɗaya suke a wurin kowa ya samu haƙƙinsa a wurin annabi. Wannan shine equality before the law. Saboda haka da shi na kusa da na nesa, ku tuna maganansa, ya faɗi mata bint inqizi nafsaki minan nari, ko la uguni anki minan lahi. Haka ya ce walau anna Fadimata binta Muhammadin saraqat laqata'a Muhammadun yadaha. In Fadima ce diyata ta yi sata, wallahi sai na yanke hannunta. Sai Sai na yanke hannunta. Yassa ta cikinsa wanda kuma la yuqdi mishiyatuha mishiyahu, nau'in tafiyanta ma baya kuskure. In kaga tana tafiya, bambancinta da annabi kawai hijabi, amma 100% kawai halittansa ne. Amma ya ce in ta yi sata sai na yanke hannunta, ƴata ta ciki na. Zai wahala yaron shugaban kasa yanzu ya sata a kama shi, ko za a ce akwai immunity. To irin wannan kaga hukuma islamiyya kenan mai cike da adalci, alhukumatul wa islamiyya, ƙarƙashin kuma a siyasatu ash-shar'iyya ake samunta. Kun ji? Atba'uhu, mabiyansa, kaga sahabbansa kenan, ruhbanun bil laili, masu tsananin bauta ne da daddare, shine ruhban. Usdun, zakoki ne. Wannan jam'u taksir ne wanda aka yi ta hanyar canza wasali kawai. Asad, asad shine ɗayan zaki, jami'i sai a ce usdun. Ga wani littafi can, Usdul Gaba, ya ce usdun bin nahari, wato zakoki ne da rana, jarumai kenan fa. Mutawahimuna, mutawasiluna, mutabaghuna. Mutarahimuna masu tausayin juna ne su, mutawasiluna masu sada zumunci tsakaninsu, mutabaghuna masu yin nagarta ga juna. Faqala Umaru radiyallahu anhu, ka gane ko? Sai Sayyidina Umar ce: sakilatka ummuka, uwarka te wabinka, uwarka te barinka, a haƙƙun ma taqulu, abin da kake faɗi gaske ne? Wannan kalman sakilatka ummuka ba ana faɗi ba ne da ma'anan kalman koko, kamar yadda iyayenmu za a ga wani lokaci in mun musu laifi, dattawan nan suna ma faɗa ce kafirin banza, kafirin wofi, ko ba sa faɗi irin kutuna dattawa sosai. Wataƙila wanda baban shi ba tsoho ba ne irin tukub tukub ɗin nan bai san wannan zagin ba, amma irin dattawan iyayen za ga daga cikin zagin sa akwai me? Kafirin banza, kafirin wofi. Shin babanka na nufin kafir musulunci? Wato kalma ce kawai da ake faɗin ta, ba a nufin hakikanin wa ma'ananta. To dama irin wannan kalmomin suna nan a kowane yare, a kowane yare. Zai yi wahala yanzu kuna faɗa da wani sai ya ce maka shegi, wai sai ka je kai shi ƙarawa kotu ka ce wai ya ce kai ɗan zina ne. Domin a al'adarmu da urfinmu kawai rai ne yawa, rai ne ya ɓaci, sai ya faɗi wannan mummunan kalmar, amma baya nufin cewa shi ya san babanka, ya san mamanka, wataƙila ma ya san lokacin da aka ɗora aurensu. Kawai rai ne ya ɓaci, amma baya nufin haƙiƙanin ma'ananta, amma dai kalma ce ta aibantawa. To irin suna nan a larabci a ce sakilatkawa ummuka, haƙara aqara halqa, aqara halqa, wai hak, wailak. Kun fahimci irin su? Amma duka baya nufin wai wailak, wai ba ne kwarin wuta ya tabbata gare ka, baya nufin haka. To ya ce sakilatkawa, yauwa, kaman kalma ce dai ka nuna mutum kaman bai kyauta ba. A haƙƙun ma ta ƙulu, yanzu duk abin da kake faɗin nan wato gaskiya ne? Faƙala i, shine na'am, wallazi yasma'u ma aqulu, na rantse da Allah wanda yana jin abin da nake faɗi. Faƙala, shi kuma Umar ya ce: alhamdulillahi alladhi a'azzana wa akramana wa sharrafana wa rahimana bi nabiyyina Muhammad. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya sa muka zamto buwayayyu, ya karrama mu, ya sharrafa mu, kaga ya ɗaukaka mu kenan, kuma ya tausaya mana albarkan annabi Muhammad. Wa rahmatu wasi'at kulli shay, rahamar Allah ta yalwaci komai kamar yadda ya zo a Qur'ani. Qala, ya ce, thumma innahu kharaja min sham, daga nan sai Umar ya fita daga yankin Sham. Kun san da aka ci yankin Palestine da yaƙi, yankin masallacin nan na Jerusalem, sun hana makulli ai. Suka ce ba za su ba da makulli ba saboda darajar ɗakin, dan ɗakin shine mai daraja ta uku a duniya kakaf. To su a wurinsu ma mai daraja ta farko ne. Dan mu musulmi mu muke fifita ɗakin Ka'aba da masallacin Annabi akan Baitul Maqdis, amma su Yahudawa suna kallon Baitul Maqdis shine 001. Dan shi suna cewa wai banatul mala'ikatu, mala'iku suka gina. Na annabi kuma kaga shi da sahabbai ne, haka na Madina, a na Makka. To shi yasa sai suke ganin cewa wancan ya mafi daraja. Amma bayan zuwa musulunci mun gane yadda tsarin yake. Yawwa, na haramin Makka shine nan ba ta ɗaya, haramul madani fa nan ba ta biyu, sai Baitulwa. To sai suka hana makullin. Mun yadda kun ci mu da yaƙi, amma in kuna son makullin nan to ogan ku kwata-kwata ya zo.
Wannan yasa Sayyidina Umar ya zo, wanda har aka ce ya sa wata kamis ko wato riga wacce take mai roɗi-roɗi, an mata faci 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 ya kai wurin 17. Sai waye kalifan naku, amirul muminin? Aka ce gaye nan. Ce ikon Allah, lalle ko Allah ya muku tawadu, yanda Allah ya baku arzikin nan, ya baku ikon nan, duk yanzu duniyan ko ake ji kawai musulmi musulmai, amma kuma shugaban ku har zai iya sa kaya mai faci. Kuma yana nuna maka irin mulkin su Umar ba irin mulkin yan baya ba. Eh, yasa mutanen bayin Allah ne, Allah ya ƙara yarda a gare su. Gaskiya mu yanzu dai so da dama ma in kayanka yayi wani irin yage wanda aka mai faci ma, kana ganin ba za ka ƙara sawa ba, sai dai ka ba wani kuma ya kashe, saboda zunzurutun tawadu ko? Na'am, kace? Allah ya sa mu dace. Rayuwar duk ta canza ne yanzu. Yasa kullum aka cewa kawai fatashabbahu in lam takunu mislahum, sai dai ku kwatanta, amma zama irin su ba zai yi ba. Shi yasa ina jin Hassan ibn Sabit yake cewa fa kullu sabaqin li adna sabaqihim taba'u. Wannan baitin na da daɗi. Fa kullu sabaqin, duk wani mai ganin shi dan naci ne a wurin ibada, mai himma ne da ƙwazo, to li adna sabaqihim, shi ko ga kashin baya cikin sahabbai. Idan a cikin sahabbai akwai wanda zaka kira shi kashin baya, a Hausa nake yi, bi ma'ana wanda yake mara himma, kasalalle na ƙarshe a cikin su, to wanda yake gani a yau mu yafi kowa wa himma, to li adna sabaqihim taba'u, shi mai bin kashin bayan sahabbai ne. Ba a ma magana irin su Abubakar ma, irin su Abu Darda'i wa'innan, irin su Abdullahi ibn Amr ibn al-As, wanda har Annabi sai da ya ce musu kai yayi yawa wallahi, dan sun ɗauko abin da ko shi albarka ke kai, ni ma ba haka nake yi ba, kun ji kun wuce, kun wuce ni, ku dawo, kun yi riga malam. To ka gani mutanen kirki ne, Allah ya ƙara yarda a gare su. Bisa in Allah ta'ala ya buɗe kirjinka ya cusa ma kaunan sahabbai baki ɗaya, sai ka gode masa, ni'ima ce babba. Wasu na nan zuciyarsu ta yi kunci, ba sa iya kaunan sahabbai kuma su kaunaci Ahlul Bait tare. To nan muna maganan kadi siffofin sahabban nan, ko ba haka ba? Kuma Sayyidina Umar ya juya ya tafi garin wa kenan? Yawa kenan ina ce muku ya zo Sham dan ya ansa makullai na ka'a na Baitul Maqdis, kuma ya zo ya amsa din. An yi handin over gare shi kuma ya amsa, yayi tsare-tsaren da zai yi kuma ya juya zai koma. Kun gane ko? Shine muqbilan ilalwa Madina. حدثنا عبد الله بن جعفر قال حدثنا يونس بن حبيب حدثنا أبو داود ثم حول السند، وحدثنا سليمان بن أحمد قال حدثنا علي بن عبد العزيز حدثنا عبد الله بن رجاء قال حدثنا المسعودي عن نفيل بن هشام بن سعيد بن زيد أن زيد بن عمرو وورقة بن نوفل. To mun zo wurin Waraqة بن نوفل. Kun ga Zaid ibn Amr da Waraka, Warakan nan kun dai kane shi, wanda shine ya kwantar wa manzon Allah da hankali bayan ya ga mala'ika ko, wanda dan uwa ne ga nanawa. Kharaja, sun fita, yaltamisani dina, suna laliban addini. Kalmar yaltamisu suna lalibe. Hattan tahaya, har suka tuke. Kun gane kalmar tukewa? Suka isa ila rahibin, wurin wani fasto, bil Mausil, a yankin Mausil. Fa qala li Zaid bin Amr, sai ya ce wa Zaid bin Amr, min aina akbalta ya sahibal ba'ir? Daga wani gari ne kai ka fuskanto ne ya kai ma'abocin hawa raƙumi? Qala, ya ce min baitihi, daga wuraren Ka'aba, kaga Makka. Kuna ji? Wa qala Suleiman, amma shi Sulaiman ibn Ahmad a cikin marwaitan kenan, Suleiman na nan a cikin isnadin ku. A nashi ruwayan sai ya ce min baiti Ibrahim. Kai daga ina kuka zo? Yace daga wuraren ɗakin Ka'aba da Ibrahim ya gina. Wa iz yarfau Ibrahimul qawaid min al-bayt wa Ismail. Qala, ya ce wa ma taltamis, to me kake lalibe kenan kai? Qala, ya ce altamisu dina, ina laliban addini ne. Qala, ya ce irji, koma Makka din. Fa innahu yushiku, ana daf an yazhara alladhi tatlub fi ardika, wanda kake nema a nan garin naku zai bayyana. Ba addinin kirki kake so ba? To addinin kirki ka baro shi a Makka ai. Faraja, sai ya dawo. Wa huwa yaqulu, yana cewa labbaika haqqan haqqan ta'abbudan, amsawanka da gaske da gaske, An fahimta ko? Tare da bauta. An fahimci wannan? Wariqal bir abgi, an gane ko? Lalhal wa hal muhajir kaman qala amantu bima amana bihi Ibrahim, shine ya ce labbaika haqqan, amsawanka da gaskiya. Haqqan wannan taukidi ne, kaman ka ce haihata wa haihata haihata, kaga haqqan haqqa, an gane ko? Ta'abbudan wa riqal birri abgi, wato ainihin ta'abbud shine bauta, an gane ko? Yawwa, da kuma riqal birri, wato riƙan ɗin nan, an gane, shine yadda da kai a matsayin bawa na Allah. Ana cewa arriqu shine bauta, ka dinga jin kana da wani wa kenan, ta'abbudan wa riqan kenan, zan yi bauta kuma zan ji ni a matsayin wa? Bawa, fiyo bawa. Ana ji na? Saboda haka albirru abgi, in ka so ka ce albirrawa, idan ka ce albirra abagi, me wannan ana hau? Eh, albirra abgi maqulun bi za ku ce ana hau maqulun bi sunansa albirra abgi. Babu komai in kun ce maqulun bi mu za a yi daga mu kafa, amma asali wannan alishtigal ne. Alishtigal ne, ya kamata a maimaita kalmar ne, to amma an riga an faɗe ta a farko, sai aka wadatu da guda ɗaya. Asalin shi albirra abigil birra, albirra abigil birra, kai sai ya zama yayi yawa a maimaitawa, to ana kiran wannan alishtigal. Ban san ko kun tuna ba, ko sana wancan kuka baro ta. To kenan nagarta nake wa, nagarta nake nema, kun gane ko? Ni nagarta nake nema, lalhal ba abin da zai faru ba yanzu yanzu, ko da bai dawa nagarta. Wahal muhajir, shin akwai wani mai ƙaura? Shin akwai wani mai hijira? Kaman ƙala, kaman wanda ya ce amantu bima amana bi Ibrahim, na yi imani da abin da waye imani da shi, Annabi Ibrahim. Wa huwa yaqulu, an gane ko? An fi laka ana ragimun mahama tajashamani fa inni jashimun thumma yakiru fa yasjud. Wa huwa yaqulu, yana cewa an fi laka, lalle zan baka kariya. Kalmar an fi laka a nan bi ma'ana azudu laka ko azudu anka, tunda azudu zai yi ta'addi da waye? Da anni, shi kuma nafa, nafa shi kuma lak. Kun gane ko? Kenan yana faɗi, kuma kun san wannan shine abin da ya faɗa ga nanawa Khadija lokacin da ta zo tare da manzon Allah din, ko sai yake cewa ya laitani fi hajaza, ya laitani fi hajaza fa ansuruka nasaran mu'azzaran. Allah sa kun tuna a Bukhari ya ce ina ma lokacin da annabtan naka zai bayyana ina da jini a jika, shine ma'ana ya laitani fi hajaza, ina a ce ni ɗin nan lokacin da Allah zai aiko ka a matsayin annabi ina da jini a jika, fa ansuruka, wallahi zan taimake ka nasaran mu'azzaran, taimako abin karfafawa, taimako Kun gane? To ina so namba na biyu nan sai ku koma ƙasa, za ku ga ya ce fi Musnad Tayalisi. In kun ga wurin a cikin Musnad nawa? Yawa, wurin laka ɗin nan da ya faɗa sai ya ce lakawa lakan lahumma an fi wa kenan, lakan lahumma an fi, sai ya zama hanci na. Ana ji na? Hanci na, kalmar anfu ba, laka naka ne, kaiwa Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya zama ba daga nafa ba ne yanfi. Ku gane Hausa na ba? Ba daga nafa yanfi ba ne, a'a, wannan daga anfun ne, anfi hanci na kenan, anfi hanci na, laka naka ne, Allahumma ya kaiwa, ya kai Allah. Kun gane ko? Ana ragimun, wato hancin mai turbudawa ne a cikin ƙasa, ana cewa ragima anfuhu, ragima ya turbuda hancinsa a ƙasa, kenan ya kaskanta kansa, ya da shi ba kowa ba ne. To mai turbuda hancin sai a kira sa wane ne?
Ragimun, kamar yadda Annabi ce ragima anfuhu, ragima anfuhu har sau uku. Kun gane wannan ko? Mahama tajashamani fa inni wa jashimun, duk yanda ainihin tashin hankali, an fahimta ko, zai bujiro mini akan wannan annabi, fa inni jashimun, to ni na shirya ɗaukan wannan tashin hankali, na shirya ɗaukan wannan damuwan. To kun gane aljashimu damuwa. Yace thumma yakhiru, sai ya faɗi, fawa fa yasjudu, sai ya sujada. Fa ala ayati hal dai kaga kenan kamar shi ma kanshi Waraqatu bin wa Naufal ya samu bayani game da zuwan wa manzon Allah tun kafin annabin ya wane ya bayyana ko? Shi yasa ma baro baro ya gaya wasu annabi cewa namus ne, wanda namus shine mala'ika wa Jibril alladhi kana yati Musa. حدثنا فاروق الخطابي قال حدثنا زياد بن الخليل قال حدثنا إبراهيم بن المنذر الحزامي قال حدثنا محمد بن فليح عن موسى بن عقبة عن ابن شهاب الزهري محمد با قال أمد زيد بن عمرو ابن نفيل وورقة بن نوفل يلتمسان الدين والعلم. An taɓa samun lokacin da Zaid ibn Amr da kuma abin nan Waraqatu ibn Nawfal suka tafi. Ka gane kalmar? Eh, nan an ce amada, duk da mutum nawa suka yi aikin? Mutum biyu ne, amma tun da fi'ilin ya riga zuwa ba ka bukatan sai ka ce amada ko amadu, duk da fa'ilan suna da yawa. Amma ya halatta a faɗi hakan? Zan iya cewa amada Zaidun wa wani, in suna da yawa in ce amadu. Wace luga kenan wannan? Ko su malaman nahu suna cewa lugatu akaluni wa akaluni albaragis, maimakon akalatnil kuɗin cizo sun cije ni, albaragisu. To sai ka ce akaluni maimakon akalatni. Ka kawo wawul jama'a ko bayan fi'ilin ya zo a farko. Shine malam can ke bada shahid faɗin manzon Allah da yace ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun. Ya ta'aqabuna maimakon a ce me ya ta'aqabu fikum mala'ika, shine lugatu akaluni albaragisu. Allah dai mana muwafaka matsayin wa. Sai yake cewa me yaltamisani dina wal ilma, ga san sun je suna laliban addini kuma suna laliban wani ilimi, hatta waƙa abi Sham, har suka afka yankin Sham. Kun gane ko? Fa aradat alaihima al yahudu dinahum, sai Yahudawa suka tallata musu addini, sai ko za ku zo to ku yi nama addinin da ake kira addinin Yahudanci. Fakari hahu, su biyun sai suka ce mun kyamaci wannan addini. Fa sa'ala ruhbanan nasraniyya, an gane ko? Sai suka tambayi wani fada wanda yake bautan Allah kan addinin Kiristanci. Kun gane kalmar ruhban, fastoci, ana cewa rahib, fasto, ruhban kaga fado, fada fada. Faqala qa'ilun min ar-ruhban, sai wani mai faɗi ya faɗa daga cikin fada fadan nan, li Zaid, daga Zaid ibn Amr, yace innaka taltamisu dinan laysa yujadu al-yawm fil ard, kai yanzu kana neman addini ne wanda babu shi a bayan ƙasa. Faqala Zaid, zai ce ayyu dinin zalika, wani addini ne wanda yanzu babu shi a bayan ƙasa? Faqala lahu qa'il, sai wani ce dinul Qayyim, dinu Ibrahim, miƙaƙƙen addinin na Hanifiya wanda shine addinin Ibrahim. Faqala, sai ce ana ala dini Ibrahim, aini ina kan addinin Ibrahim ne, khalilillahi, badadin Allah, tunda mun zo daga yankin waye? Makka. Kuma dama kamar shekarun jiya ko yaushe muke bayanin cewa akwai addinin annabuwa Ibrahim a wannan yanki ko? Shi yasa ma wanda suka rasu busu yi tauhidi ba suke zuwa wuta a wannan yankin, saboda akwai labarin Annabi Ibrahim da komai da komai. Kun gane wannan? Wanda ya zo ya fara gurɓata musu addinin ba Amr ibn Luhai bane al-Khuzai, wanda shi ya kawo shirka. Annabi ya ce ra'aitu Amr ibn Luhai al-Khuzai yajurru qasabahu fi an-nar li'annahu awwalu man sayyaba as-sawa'ib. Naga Amr ibn Luhai yana jan ƴaƴan hanjinsa a garwashin wutan jahannama, domin shine farkon wanda ya fara kawo wa Larabawa bautan gumaka. Kai kenan ya same su akan tauhidi addinin Ibrahim, sai ya zo ya kawo musu sawa'ib, shine awwalu man sayyaba sawa'ib. Sai ya zo ya ce akwai wata dabba wai wasila da sa'iba da ham. To shine Allah ya ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin nawa walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib. Arna ne kawai suke ma Allah ƙarya. Arafna? To shine magana anan.
To a dinga ganewa dai cewa in ka fahimci wannan karatun da kyau, babu wani iskali game da in ka zo kana karanta hadisan da suke maganan makoman iyayen manzan Allah, makoman iyayen manzan Allah, domin dama ka san su Larabawan nan suna da addini na Ibrahim. To saboda haka an zo an gurɓata musu wannan wa addinin ne, kuma wasu sun tabbata akai, akwai wanda suka tabbata akai kuma suna gidan aljanna. Ina ne gaba? Kun yi shiru. Faqala lahu qa'il dinul Qayyim dinu Ibrahim, faqala ana ala dini Ibrahim. Ko qala, ya ce wa ma dinuhu? Ga yamin me addinin Ibrahim. Qala, ya ce kana hanifan muslima. Kaji magana Amr ibn Zaid, a Zaid ibn Amr, ya ce yana kan addini ne botan Allah ɗaya, musulmi ne shi. Nan muna ma magana tun ba aikowa Annabi Muhammad ba. Ga Amr ibn Zaid yana gaya maka cewa wa na'am, an fahimta? Ku dawo karatun. Fasa'ala ruhbanan nasraniya, faqala qa'ilun min ar-ruhban li Zaid, sai wani fasto daga cikin fastocin ya ce wa Zaidu, innaka taltamisu dinan laysa yujadu al-yawma fil ard. Kai kana neman addini ne wanda a yanzu babu shiwa a bayan ƙasa. Faqala Zaidu, sai wa ya ce ayyu dinin zalika, wani addini ne? Faqala lahu qa'il, sai cikin su wani ya ce dinul Qayyim dinu Ibrahim. Faqala, ana dina, faqala wa? Kuna bi na? Ka gane iskalin naka kai? Yawa. Faqala, sai ya ce ana ala dini Ibrahim, ai ni ina kan addinin Ibrahim ne. Kenan wannan maganan wane ne? Rahib ko kuma Zaidu? Ku dawo. Faqala Zaid, faqala ayyu dinin zalika, wani addini ne wannan? Faqala lahu qa'il, sai mai cewa ya ce mai cikin wa? Cikin ruhban, dinul Qayyim dinu Ibrahim. Kenan wannan maganar rahib ne. Faqala wa Zaidu ana ala dini Ibrahim Khalilullah. Kenan tattaunawa ne tsakanin rahib. Kuna gane wannan ko? Qala, ya ce wa ma dinuhu, wannan qalan kuma na waye? Na rahib. Qala, ana ji na, Zaidu ya ƙara wa dawowa, kana hanifan wa. Falamma na'ata lahu dina Ibrahim qala ana ala dini wa ana sajidun nahwa al-Ka'aba allati banaha Ibrahim, fasajada nahwa al-Ka'aba wa qala Zaid aslamtu wajhi liman aslamat lahu al-muzun tahmilu azban zulala. Sai Zaidu yake cewa na miƙa wuyana ga wanda almuzun giragije suka miƙa masa me wuya, tahmilu azban zulala, suna ɗauke da ruwa wanda yake daddada. Ana bi na? Azban shine ruwa wanda yake zulala mai daɗi. Kuna da shahid? Wa man yakuza famin murrin maridin yajid murran bihi ma az-zulala. حدثنا عمر بن محمد بن جعفر قال حدثنا إبراهيم السندي قال حدثنا نضر بن سلمة قال حدثنا محمد بن موسى أبو غزية عن علي بن عيسى بن جعفر عن أبيه عن عبد الله بن عامر بن ربيعة عن أبيه عامر بن ربيعة العدوي قال لقيت زيد بن عمرو بن نفيل وهو خارج من مكة. ناغا زيد ابن عمرو ابن نفيل a lokacin ya fita daga garin wa yuridu Hira, yana nufin yankin wa Hira, ina jin kuna gane kogon Hira. Yusalli fihi, zai yi sallah a ciki. Wa idza huwa qad kana bainahu wa bain qaumihi su, sai gashi tsakanin shi da mutanen shi wani abu ya faru, an gane ko, fi sadrin nahar, a da rana haka. Me yasa suka samu matsala da mutanensa? Fi ma azhara min khilafihim wa atizali alihatihim, saboda abin da ya riga ya bayyana na sabanin abin da su suke kai da kuma nisantan abubuwan bautansu. Kuna bi na? Wa ma kana ya abudu aba'uhum, kuma ya nisanci abin da iyayensu ke bauta. Fa qala Zaid ibn Amr ya Amir inni khalaftu qaumi, ni fa bana tare da mutane na. Fattaba'tu millata Ibrahim, ni ina bin addinin Ibrahim ne khalilillah. Kun ga duk wannan magana Zaidu ne, ni ina bin addinin wane ne? Wa ma kana ya abudu.
Nan ne wurin da abin da yake bautawa, wa banihi, da kuma addinin ɗansa Isma'il, min ba'dihi, wa ma kana yusalluna ila hadhihi alqibla, da kuma irin sallah da suke zuwa ga wannan alqibla. Fa ana antaziru nabiyyan, ni ina nan ina jiran bayyanan wani wa annabi ne, min waladi Isma'il, daga yaran Isma'il, min bani Abdul Muttalib, ismuhu Ahmad, wala arani udrikuhu, duk da bana ganin zan riske lokacin sa. Fa ana ya Amir, ya kai Amir, ni ɗin nan u'minu bihi, na yi imani da Muhammadin nan, usaddiqu, na gaskata shi tun kafin bayyanan sa, wa ashhadu annahu nabi. Fa in talat bika mudda, in rayuwanka ta yi tsawo kai ma, fara'aitahu, Allah ya sa ka haɗu da annabin ya bayyana, fa aqri'uhu minni salam, kace ina gaishe shi. Wa ukhbiruka ya Amir, zan baka labari ya kai Amiru, ma na atu me siffofinsa, hatta la yakfa alayka, dan kai ya ɓoye gare ka. Qultu halumma, nace zo, an gane ko, ba ni din. Qala, ya ce huwa rajulun laysa bil qasiri, mutum ne ba wada ba, wala bi dawili, ba zankala wato ainihin koki ba, wala bi katiri sha'ar, ba mutum ba ne mai yawan gashi sosai, wala bi qalilihi, ba kuma mai ƙarancin gashi ba, kenan tsaka tsakiya. Walaysa tufariqu ainihi humra, idansa kullum bai rabuwa da ɗan wani kala ja. Wa khatamun nubuwa, akwai hatimin annabta, baina katafaihi, wato tsakanin kafadinsa katifai. Wasu mu sunansa Ahmadu. Wa hadha balad, wannan garin, mauliduhu, shine wurin haihuwansa, wa mab'asu, kuma nan ne Allah zai aiko shi, hatta yukhrijahu qaumuhu minha, har akai lokacin da mutanen shi za su fidda shi daga ciki. Wa yakrahuna ma ja'a bihi, su kyamaci abin da ya zo da shi, hatta yuhajira ila Yasrib, zai yi ƙaura ya je Yasriba, an gane ko? Fa yazharu amruhu, lamarin shi zai bayyana sosai. Fa iyyaka an taqda anhu, an tukuda kenan, a hirɗinka kar ka yadda a yaudare ka, a ɗauke maka hankali daga gare shi, kun gane? Fa inni, lalle ni, balagatul bilada, na isa garuruwa, kullaha, baki ɗaya, atlubu dina Ibrahim al-Khalil alaihi salatu wassalam, wa kullu man as'alu min al-yahud wan nasara wal majus yaqulu hadha ad-din wara'ak. Duk wanda na tambaya zai ce addinin dai shi ka baro a garinka shine dai addinin ka, kun gane ko? Wa yan'atunahu, suna siffanta shi, misla ma na'atuhu lak, kaman yanda ni yanzu, kun gane ko, na siffanta maka wa, na siffanta maka shi, shine ma na'atuhu wa laka, na'atuhu, na siffanta shi ko. Wa yaquluna lam yabqa nabiyyun ghayruhu, suna faɗin ba annabin da ya saura in ba shi ba. Qala Amir, fa waqa'a fi nafsi al-islam, tun a lokacin ne musulunci ya afko cikin raina, min yawmi izin, daga ranan. Falamma tanabba'a Rasulullah, da annabi ya zamto wa kenan yanzu annabi, kuntu rajulan halifan fi qaumi, sai na zamto ni mutum ne halifan, kun gane ko? Kalmar halif a nan shine wanda yake lizumtan wani abu, sahibu shine halif. Sai ya ce halifu wa rabi'uhum khairul bariyati ba'dahum, sai ya ce aliyun haliful khairi. Haliful wa ma ma'ana haliful khairi? Sahibuhu wa mulazimuhu, sahibuhu wa mulazimuhu, wanda yake kulla abota da wani abu ya lizimce shi. Wa kana qaumi aqallu quraishin adadan, kuma mutane na sun kasance aqalla quraishin adadan, su suka fi qurayshawa karanci wurin adadi. Walam aqdir ala ittiba'ihi zahiran, so ban sami iko ba nawa nabi shi a zahiri, in gane wannan ko? Fa aslamtu sirran, sai na musulunta amma awa a ɓoye. Wa kuntu akbartu Rasulullah, na ba annabi labari, bima akbarani wa bihi Zaid, da abin da Zaid ya ban labari, ibn Amr ibn Nufail kenan. Fatarahama alaihi, ya ce Allah ya ji kansa, shine fatarahama alaihi nabi. Wa qala, ya ce laqad ra'aytu fil janna, na gan shi a gidan aljanna, yashabu zailan lahu, yana jan wani kaya mai gezo nashi, au ziyulan, ko masu gezo da yawa kenan, ya sa wani tufafi na kwalliya yana jan shi a ƙasa a gidan wa? A gidan aljanna. To Zaid ibn wa Amr ibn Nufail na ɗaya daga cikin wanda suke sun tabbata akan addini hanifiya, sun tabbata akan addini hanifiya millatawa, kuma yana daga cikin wanda suka khalafa wa addinin bautan gumaka da Qurayshawa suke akai tuntuni. So sun fita neman addinin gaskiya, amma duk inda suka je sai a ce addinin gaskiyan yana ina? Yana nan garin su.
حدثنا عمر بن محمد قال حدثنا إبراهيم بن السندي قال حدثنا نضر بن سلمة حدثني عبد الجبار بن سعيد المساحقي عن زكريا بن موسى عيسى عن ابن شهاب الزهري عن عبد الله بن عامر بن ربيعة عن أبيه عامر بمثله إلى أخرى هزوا ديك أرشي. وقال يتي قال رسول الله النبي يتي ورأيته في الجنة ناقش أجدا وانيني الجنة يسحب ذيله ينا جن جيزانسا، wato ya sanya kaya na alfarma na gidan aljanna yana jan gezansa. An gane kalmar gezo, me muke nufi da shi? Na'am, kaman baza ko? An fahimta? Baza. Idan kuka duba da duman nan yanzu gefe da gefen nan, ba ga wannan abin ba mara kauri, shine ake kira hudba ai. Wannan nan bazan gashi nan. To galibin aka yi kaya masu kyau ƙarshen shi aka mai wannan kwalliyan. Ina da shi yasa ma aka yi mata duma haka ai, dan ya dan ƙara mata kyau, ƙarshen ta sai a yi abin nan. To ya gan shi ya sa wannan kayan yana jin su. To nan za mu iya cewa a aljanna ana jan kaya? Namiji na jan kaya a aljanna ko ha aljanna ɗage wando ake? Idan kana son ka ja, za ka iya ja a can ko? Wala kun fiha ma tashtahi anfusukum wala kun fiha ma tad'un. Ai ko a duniya ba shan giya, amma a can lahira Allah ya ce wa anharu min khamrin, akwai korama tawa kenan. A duniya ba shan giya, amma a lahira ana shan giya. A duniya matanka na aure ba sa wuce guda nawa? Guda huɗu. Amma a aljanna za a iya wuce haka, a baka 30 ko 40 ko 70. Na'am, wallahi ban ji ba. Ba matsalan. Allah ya samu dace. Malam Murtala na ce a baka 30 ko 40 ko 70, ya ce ba matsalan cefa ne. Dama shi yake muku burki ko? To mu je. Muna ji. Lalle ba cefa ne. Ana zuwa a cefa nan, amma kuɗin ma baka za a yi kaje kai. Akwai kasuwa a aljanna, ya tabbata. Ya tabbata a Bukhari da Muslim. Akwai kasuwa a aljanna inda zaka je ka ɗan yi tofin abubuwan da ya ƙare a freezer ka, ka ɗan ƙaro abubuwan da baka da shi duka duka gashi nan. Kasuwa ce. Ana cikin cin kasuwa yanzu manzon Allah sai wata ƙura ta tashi kaman guguwa. Ƙuran nan ta kaɗa ta kaɗa, ƙuran aljanna kenan ita ma. Sai kowa ya rufa wa idansa saboda tunanin irin ƙurar duniya ne. Ka san an saba aka ji guguwa a duniya mai kowa yake yi sai a rufe ido, ko ba haka ba, domin kada ƙura ya shiga maka cikin idanunka. To shine kowa ɗin nan sai ya rufe ido kawai. Lokacin da ƙurar nan za ta kaɗa haka nan, kowa sai ya buɗe wa idansa kawai, sai kowa ya ga kayan jikin shi ya canza, kowa ya canza ya ƙara kyau. Guguwan kyau ne. To shine kowa in ya ce fa nan nashi sai ya je gida wurin iyalansa da yaransa da ke gida da ya bari da yaransa da matansa na aljanna. Sai su ce a'a, kai kayi makawa ne kaman ba gidanka ka dawo ba. Sai ya ce a'a, kuma kuwa kun yi makawa, gidanku kuka shiga kuwa? Allah kuwa. Sai su ce mun ga ka canza ne, ka ƙara kyau, ka ƙara kaza. Ce ma wallahi na kun canza, kun ƙara kyau, kun ƙara kaza. Ya ce to Allah ne ya mana ni'iman kenan. To shine a nan sai su gane a mijin su ne ya dawo, shi ma ya gane matan shi ne da doka yayi makawa wani gida ya shiga. Allah dai ya gafarta mana, ya ba mu ikon rabauta da gidan aljanna. Inna fil jannati ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala qadara ala qalbi bashar. Akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba. Kai a aljanna in ji annabi akwai abin da bai ma taba darsuwa ba a cikin zuciyar dan adam. Na'am, bai taba ma darsuwa ba a zuciyar dan adam. Kama yi tunanin daɗin baka taba yi, akwai daɗin da ba baka taba tunanin shi ba. To ko a duniyar nan ma akwai wani daɗin da wallahi baka ma san akwai shi ba, sai ran da aka ma haɗin ko to balle sana gidan wa aljanna. Yanzu yanda mata suke ta zuwa suna koyo girke-girken nan, Wani abin ma su kan sun san da shi a da kuma daɗi garai. To inna fil jannati ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala qadara ala qalbi wa bashar. Allah ya ba mu. Inna ashabal jannati al-yawma fi shugulin fakihuna. Yan aljanna suna cikin shagali, suna cikin shagali. Duka ƙyale wani hotel mai suna Shagalinku, shagalin gaskiya yana can. An gane ko? Yace haddathana Habib ibn al-Hasan qala haddathana Muhammad ibn Yahya al-Marwazi haddathana Muhammad ibn Muhammad ibn Ayyub haddathana Ibrahim ibn Sa'd haddathani Muhammad ibn Muslim ibn Shahabi an Ubaydillah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Abdullah ibn Abbas haddathani Abu Sufyan Sakhr ibn Harb. Wato Abu Sufyan yanzu shi yake ba da hadisin nan mai suna Sakharu danwa ko? Qala ya ce kharajtu, na fita, ma'a nafarin min Quraish, tare da wasu jama'a 3 zuwa 10 na Qurayshawa, tujjaran ila Sham, a matsayin 'yan kasuwa zuwa yankin Sham. A matsayin mu na wane ne? 'Yan kasuwa zuwa wani yanki? Yankin Sham. Wa kana wajahu mattajirina minha, kuma ya kasance fuskan inda muke so mu je mu kasuwanci, an fahimta ko? Wato Gaza shine yankin wa? Gaza. Ina jin ana nan ana ta rikici zirin Gaza. Kuna jin rikicin zirin Gaza ko? Wuraren yankin wa kenan zai zamo? Yankin Sham, yankin Palestine. Kun gane? To ta wuraren ne muke zuwa mai kasuwanci. Faqadimtu ha, sai muka isa, hina zahara Hiraqal, a lokacin sarki Hiraqal ya bayyana. Hina zahara Hiraqalu alaman kana bi ardihi min Faris, ya ci nasara akan duk wanda suke a kasan shi na yankin Farisa. Fa akhrajahum min haso, ya fidda duk mutanen yankin Farisa daga wannan yanki. Wantaza alahu minhum, an gane ko, saliba hulwa a'azam allazi kanu qad istalabahu iyahu, wanda sun ya ƙwato babban cross ɗinsa daga wurinsu, wanda da sun ƙwace mai wannan cross. Yana da wani narkeken cross, kun gane, salib, wanda da sun ƙwace su mutanen Farisa, amma Hirakal yanzu ya yaƙe su. Shi ka san Hirakal shugaban Rumawa ne. Su lokacin da Farisawa suka yaƙe shi, lokacin suka ƙwace wannan cross. To da ya yaƙe sai ya amsowa. Ina da kun gane larabcin, shine ma'ana wanta za ala wantuzi alahu minhum salibahu al'azam alladhi kanu qad istalabahu iyyahu. Falamma balaga dhalika minhum wa balagahu anna salibahu qad tunqiza lahu minhum. A lokacin da labari ya je kunnensa kuma aka ce lalle wannan cross nashi an tsamo shi daga hannun wa'annan mutane na Farisawa. Kun ji? Wa kanat Hims manziluhu, to a lokacin shi ya da zango ne a yankin Hims. Fa kharaja minha, sai ya fito daga Hims ɗin, yamshi, yana ma tafiya, yana wa yana tafiya alaƙa da maihi akan digadigansa. Kun fahimta ko? Mutashakkiran, yana mai godiya ga Allah, shine mutashakkiran lillahi azza wa jalla. Mutashakkir ba, yana godiya ga Allah mai girma da buwaya, hina radda alaihi ma radda, a lokacin da Allah ya maida mai abin da ya dawo masa da shi. Kuna ji na? Shine yana godiya lillahi hina radda alaihi ma radd, a lokacin da Allah ya dawo mai da abin da ya dawo mai da shi. Me aka dawo mai da shi? Wannan babban cross da yake tunkaho da shi. Yusalli, zai je ya salla fi baitul wa yanzu? Fi Baitul Maqdisi, wanda kaga wuri ne da suke mutuntawa. Ya basudu lahul busut, zai shimfida shimfidu. Kun gane ko? Wa yulqa lahu alaiha arrayahin, kuma za a je a jajjefa mai turare masu kamshi, irin turaren ɗakin nan da za su kamsasa masallacin. To falan mantaha ila Iliya, lokacin da ya je yankin Iliya, kaga shine yankin da wa yake? Baitul Maqdis yake. Wa qada fiha salatahu, ya ida sallah. Wa ma'ahu bi taraqatuhu, taga da shi akwai cabinet ɗinsa, manya-manyan fada-fadansa da manya-manyan malamansa da ke kewaye da shi. Kun dai gane cabinet da ake cewa executive council. Wa ashrafin Rum, da masu daraja daga cikin Rumawa duka, domin dama shi ai Hirakal sarkin Rumawa ne. Asbaha za ta ga datin mahamuma, to wata rana da sassafe sai aka ga ya waye gari shi Hirakalu cike da baƙin ciki. Yuqallibu tarafahu ila sama, yana ta kallon sama. Kalmar taraf a nan shine ido, ido da ake kallo da shi. In gane ko? Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an yartadda, ko kuma qabla an taqum maqamik. Wa qala alladhi indahu ilmu min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Kaga an yartadda ilayka tarfuka shine zan kawo ma gadon Bilkisu mai gadon zinari kafin ka kyafta idanka, ka kulle ka buɗe.
Ai Allah mai iko ne akan komai. Tafiyan ƙasa zuwa ƙasa, a ɗauko wannan ƙaton gado da aka ce walaha arshun azim, kuma wai kafin kyaftawan wa annabi, waye sunansa, Suleiman ba, ya ce yanzu kana nufin kafin na kyafta ido na buɗe sai ya kawo gadon? Yana kyaftawa yana buɗewa sai ga gadon a gaban shi. Idan a fadanka ka samu mutum mai iko irin wannan, in ba ya sa ba yi girman kai. Kuma fa wannan ba ma aljani ba ne, karama ce ta waliyi. A zahiri ifritu nashi yayi nisa, domin shi ifritu cewa ya kafin ya tashi daga majalisa, kuma yana tashi majalisa ne bayan la'asar, sai ya mun tsawo. Wa inni alaihi laqawiyyun amin. Wannan qala allazi indahu ilmu min alkitabi, wani ne da Allah ya ba ilimi na littafin zamanin Annabi Suleiman, waliyin Allah ne, karama ce. Yace ni zan kawo maka kafin ka kyaftawa. Yace yanzu kafin ne hakan buɗe sai ka kawo, sai gashi. Falan ma ra'ahu mustaqirran indahu, da ya ga gagado nan ya tabbata a gaban sa, lalle gadan ne. Qala haza, ya ce wannan falalan Allah ne. To kaji masu tauhidi. Haza min wannan falalan Allah ne. In wani shehu ne mai neman girma ba dai ya gyara alkyabba ba, ce mu na wasa ne. Daga nan kuma an dinga zuwa kenan ana bashi kuɗi yana addu'a. Mu ci gaba da karatun nan. So sai gashi ya daga idansa ina sama, fa qalat lahu bi tariqatuhu, sai cabinet din sai suka ce masa, su yan fadawa da ake cewa, wallahi wallahi sarki, laqad asbahat al-ghadata ayyuhal malik mahmuman, ka waye gari fa cike da bakin ciki. Qala ajal, ya ce yes, haka ne. Ara'ait fi hadhihi al-layl, sai zama uritu kusa don makan hamza, uritu an nuna mini, fi hadhihi al-layla, ana jina ko, a wannan dare an nuna mini a wannan daren, an fahimta ko, anna malikal khitan, cewa sarkin yankin khitan zahar ya samu cin nasara. Ni kuma ina tsammanin cin nasara na shine wa ƙarshe. Maganan khitan shine sarki wanda yake shi a yankinsa suna kaciya. Ka san ba kowace al'umma bace take iktitan. Shi yasa za ku ga har Annabi Ibrahim, abin da malamai suke ambatawa, ya tashi cikin al'ummar da ba sa kaciya. Daga cikin abubuwan da Allah ya ce wa Ibrahim allaziwa waffa, to shine yayi kaciya da girmansa tsakanin duwatsu guda biyu. To saboda haka ga wani sarki wanda al'ummar shi suna yin wa suna kaciya, ya samu cin nasara. To wane ne wannan? Qalu lahu, sai suka ce mai, ayyuhal malik, ya kai sarki, ma na alamu ummatan taqtatinu, ba mu san wata al'umma mai yin kaciya ba illa yahudu, face Yahudawa. Kuna gane wannan? Wahum fi sultanika, su kuma ga sunan suna cikin ikonka, so kafi ƙarfin su. Wata hata ya duka suna ƙarƙashin hannunka ne. Fa ba'as ila kulli mallaka alaihi sudan, amma ga shawara, ka aika ma duk wanda kake da iko a kansa fi biladika, a garinka, fa murhu, ka umurce shi, fal yadrib a anaka man tahta yadihi min yahudin, ya sara wuyan duk wani ba yahude da ke ƙarƙashin kulawarsa. To kaga su inda hankalinsu ya tafi shine wannan sarkin da zai ci nasara mai kaciya waye? Yahudu ne. So ya aika ma duk wani gwamnansa a kowace jiha cewa a kashe Yahudawan garin, domin gudun kada a cikinsa a samu wanda zai taso ya zamto sarkin nan da zai ci nasara akan Hirakalu. Wannan shine suna nasu, Allah yana nashi. Ko kamar abin da ya faru da Annabi Musa ne. Ana neman Annabi Musa a gidajen mutane, ashe ga sha gidan Fir'auna. Faltaqadahu alu fir'aun, su suka ɗauko shi da kansu, kuma li yakuna lahum aduwwan wa hazana, dan ya zamto makiyin su nan gaba, kuma ya zamto mai cusa musu bakin ciki nan gaba kaɗan. Suka rene shi, aka bashi madara, aka rene shi a gidan sarki shugaban ƙasa.
Dan gata. Uwar shi tana kewa, tana kewa, aka maida ma uwar ɗanta. A je a kai mata kaya moto moto misali. Gashi nan in ya kare ki yi magana. Ki fa kula mana da shi fa, ɗanta ne fa. Fardadnahu ila ummihi kai ta karra. Ta shayar da ɗanta kuma ga kaya. To Allah haka yake ikonsa. Nan ma abin da ya faru kenan, sai suka yi tunanin cewa annabin nan yana cikin suwaye? Yahudu. To mu ci gaba mu ji? Mu ci gaba mu ji. Ban ji ba. Wastarih ko? Shikenan sai ka huta. Min hazal ham shine wastarih, sai ka huta min hazal wa daga wannan bakin cikin da ya dame ka. In an kashe duk wani ba Yahudi ba an huta ba kenan. In ma dai kana tunanin barazana ne daga janibin su, yanzu ba barazana kenan, ba wani threat. Fa wallahi na rantse da Allah innahum lafi zalika yudabbirunahu. An fahimta ko? Na rantse, an gane. Kala sai ya ce, inji shi Hiraqalu ba, na rantse da Allah to innahum lafi zalika yudabbirunahu, suna nan suna tsara wannan abin. An fahimta ko? Suna nan suna tsara wannan. Kuna ji na? Suna cikin tsara wannan. Wannan ƙalin na marwaici ne. Fa wallahi innahum lafi dhalika yudabbirunahu, suna tsara yanda za a aiwatar da wannan abin ga Yahudawa ko? Iza atahu rasulu sahibi Basara, sai ga dan sako daga gwamnan Basara ya zo, bi rajulin min al-arab, da wani mutum daga Larabawa, ya kuduhu, yana mai jagoranci. Wa kantil muluk, ana ganewa? Kuma dama a wancan lokacin sarakuna sun kasance tuhadil akhbara bainaha, suna ba da kyautan duk wani labari sabo da ya zo tsakankanin su. Kenan wani baya ɓoye ma wani wa labari. In ka samu za ka yi feeding ɗina, ni ma na samu zan yi feeding ɗinka. Kuna ganewa? Faƙala sai ya ce ayyuhal malik, ya kai sarki, inna hadha rajula, kaga wannan mutumin da muka taho da shi, min al-arab, wato daga cikin Larabawa ne, min ahali asha, wato daga cikin ma'abota kiwon awaki, wal ibl, da raƙuma, yuhaddithu, gashi ya zo da wani labari, an amrin, game da wani al'amarin da hadasa bi biladihi, yake faruwa yanzu haka a garinsa. Ajab, mai ban mamaki. Fasalhu anhu, to saboda haka ai kuna ganewa, wato ainihin kamai tambaya. Falan man tahabi ila Hiraqal, lokacin da ya tike da shi zuwa ga sarki Hiraqalu, shine falan man tahabi ila Hiraqal rasulu sahibi Basra, lokacin da wannan dan saƙon na sarkin Basra ya tike da balaraban nan zuwa ga Hiraqal, qala Hiraqal li tujmanihi, sai Hiraqal ya faɗa ga tafintansa mai fassara ba, salhu, ina so ka tambaye min wannan balaraban, ma hadal hadath, menene sabon abin nan da ya faru, alladhi kana bi biladihi, wanda yake faruwa yanzu haka a garinsa. Fasalahu, sai tafinta da ke jin larabci sai ya tambaya. Qala, ya ce kharaja baina azhurina rajulun, wani mutum ne ya bayyana a tsakankanin mu, yaz'um, yana riyawan, annahu nabiyyun, wa shi annabi ne, qad taba'ahu nasun, wa'insu mutane kuma sun bi shi. Kalmar nas mutane, wanda mun ta bayani a majalisin tafsiri ba, menene asalinta, ko daga nausu ko daga nayasa, in gane ko? Ko daga wa unas ko daga inas, ɗaya bakewa, duka dai bayanan sun gabata a can. To saboda haka wa'insu mutane ga su nan sun bi shi, sun bi shi, ma'ana sun yi wa imani da shi kenan. Wa saddaqu, sun gaskata shi. Wa khalafahu akharuna, bainama kuma akwai wanda sun saba masa. Wa qad kanat bainahum malahim, tsakanin sa akwai yaƙe-yaƙe, fi mawaɗina kabira, a wurare manya. Kenan ana ta gwaggwabzawa yaƙe-yaƙe, Badar, Uhud, waye. Fatarakahum ala zalika, sai ya bar su akan haka. Qala, ya ce falamma akhbarahu al-khabar, da ya bashi wa labarin wannan labari, qala, sai ya ce jarriduhu, ina so kuma wannan balaraban tsirara, wannan balaraban da ya kawo labarin bayyanan wani annabi a yankin Larabawa. Kar ku manta dama ya yi mafarkin cewa sarki mai kaciya ku, to ina so ku mai tsirara. Fajarraduhu, sai aka mai tsirara, fa iza huwa makatunun, sai aka yayi kaciya. Shi balaraban yayi wa kenan. Kaga ashe banda al'ummar Yahudawa Akwai al'ummar Larabawa su ma suna wa inda su hankalinsu bai je can ba, sun yi sakaci, kuma har annabin ya riga ya bayyana, ɗan da ba a so ya girma. Qala, yace: haza wallahi alladhi uritu, wallahi wannan shine aka nuna mini, la ba ta quluna, ba abinda kuke faɗi ba cewa Yahudawa ne ana ta kashe su. A ɗauhu sabahu, ku bashi kayansa ya sa. Kuna jin wannan ko? In talik ank, tafi ka bamu wuri. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab yace: fa haddathani asqaful lin nasara, wani malami na nasara ya bani labari, adraktu fi zamani Abdul Malik bin Marwan, wanda na riske shi ne a zamanin mulkin Abdul Malik ɗanwa Marwan. Za'amali, ya riya min cewa annahu adraka zalika min amr Rasulillahi sallama. An fahimta ko? Wa amri wa Hiraqal wa aqalahu. Saboda haka annahu adraka zalik min amr Rasulillah sallallahu alaihi wasallama wa amri Hiraqal, lalle wannan ya riski al'amarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma al'amarin sarki wa Hiraqal, wa aqalahu, kuma ya fahimci abin da kyau. Qala, yace: lamma qadima alaihi kitabu Rasulillahi, a lokacin da wasiƙa ta manzon Allah ta zo, ma'a Dihiya, tare da Dihiyatul Kalbi, wanda shi aka aika da wannan wasiƙa. Ina jin kun san Dihiyatul Kalbi, ɗaya daga cikin sahabbai ne wanda ko mala'ika Jibrilu zai zo a kamannin mutane, to yana zuwa a kamannin Dihiyatul Kalbi ne, saboda mutum ne mai ɗan karen kyau, Allah ya mai kyau. To mala'ika Jibrilu in ya tashi zai zo garin waye sunanta Madina ya kawo wa Annabi ziyara haka a siffar mutum, ko zai zo ya bashi wani hadisi ko su tafsiri ko waye. To dan kada ya zo a siffa na baƙo kallo ya yawa, sai ya zo a siffan Dihiyatul Kalbi, sai a ɗauka Dihiya ne ya wuce, ashe mala'ika wane ne? Jibril ne. An gane jama'a? Ina na tsaya? Lokacin da wasiƙa ta zo, a kaza Hirakal ko? Hirakal ya me? Ya karɓi wasiƙa. Qala, yace: faj'alahu, sai ya sanya wasiƙa baina fakizi, tsakanin cinyarsa, wa khasiratihi, da ƙugunsa. Khasira shine ƙugu inda kake kamawa. Shi yasa ya zo a hadisi na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an yusalli ahaduna muqtasira, Annabi ya hana ɗayan mai sallah yana mai kama ƙugu haka. An fahimta ko? Ina ne mahallin hannu? Ba ƙirji bane nan? Summa kataba ila rajulin, sai ya rubuta ma wani bawan Allah wata wasiƙa bi Rumiya, da yaren wa? Rumawa. Kana ya qara'u min al-Ibraniyya, wanda shi yana karanta yaren Ibraniyanci ɗin nan, bima ya qara'u bihi, da abin da yake karantawa. Fa zakara lahu amrahu, ya bashi, ya ambata mai al'amarinsa, wa yasifu lahu sha'anahu, ya siffanta mai sha'aninsa, wa yukbiruhu bima ja'a minhu, kuma ya bashi labarin abin da ya zo daga wurinsa. Qala, yace: wa kataba ilayhi sahibu Rumiya, sai wannan mai magana da harshen wane? Rumawa, sai ya rubuto mai annahu nabi, cewa wannan mutumin da kace in ma bayanin siffansa, labarinsa, kaza da kaza, to shine fa wannan annabi kunna nan tazir, wanda muke sauraron zuwansa, la shakka fihi, babu shakka a tare da shi. Fattabi'uhu, ina baka shawara sarki Hiraqalu, a bi shi kawai, wa saddiquhu, ka gaskata shi. Ana ji ko? Qala Ibrahim ibn Sa'ad an Muhammad ibn Ishaq an ba'di ahli ilmi. Muhammadu Ibrahim ibn Sa'ad daga Muhammad dan Ishaq daga sashen ma'abotawa ilimi, ana ji na ko? Ya ce anna Hiraqal, a lokacin Hiraqal sai ya faɗa lidihiyatul Kalbi, to kaga sunan ya bayyana yanzu ga Dihiyatul wa, hina qadima alaihi bi kitabi Rasulillah, a lokacin da ya kawo masa wasiƙar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce: wai haka kai ko Allah kai canka, wallahi inni la'alamu anna sahibaka lanabiyyun mursal, ni na sani cewa wannan mai gidan naku Annabi Muhammad kenan, annabi ne kuma Allah ne ya aiko shi, wa annahu lallazi kunna nantaziruhu, la wato shine wanda mu muka kasance tabbas muna sauraron zuwansa, najiduhu fi kutubina, kuma mun samu sunan shi a takaddunmu ma. To walakin ni, sai dai ni Hirqalu, akhafu ruma ala nafsi, ina jiye wa kaina tsoron Rumawa. Allah ka duba taɓewa, kana shugaba fa, wai kuma sai ka ce kana tsoron wa? Talakawanka, a lokacin da ma ba ma mai iko irin naka, har Farisa ana maganan ya ci su dawa yaƙi, Baitul Maqdis ma kafna hannunsa yanzu, amma faɗi yake wai yana tsoron wane ne? Wai mabiyansa Rumawa, dan dama shi azimin Rum ne. Saboda wataƙila halinsu Mutane ne wanda suke ba za su yadda a raba su da wa addinin su ba, kuma za su mai tawaye, za su iya kashe shi. Mu ci gaba. Walaula zalika, ba dan tsoron da nake yi ba, lattaba'tuhu, da na bi shi. Fadhhab ila dagatir al-asqaf, ina so yanzu ka tafi wurin dandazan wa'incan malaman masu ibada. Kun gane ko? Dagatir al-asqaf shine jagoran wa'innan mutane masu wa bauta, masu ibada. Fadhkur lahu amrahu, shi ma ka je ka bashi labarin al'amarin. Fa huwa wallahi fi rum a'azamu minni, domin shi a wurin Rumawa ya fi yin daraja. Kaga kenan suna mutunta addini sosai, ku gane karatun. Kaga ga sarki, amma kuma suna mutunta shi shugaban wa masu bauta. Kamar dai mu kanmu irin a matakin mu na Najeriya, za ka ga kusan malamai sun fi kowa daraja. Haka yake? Wa ajwazu indahum qawla, kuma ya fi su zartarwa a wurin zance. Hatta an zura ma za ya kulu, ka je ka bashi labarin addinin nan naku da komai yadda muka yi da kai ɗin nan, sai in ji shi me zai ce. Ka gane ai, in an samu haɗin kai daga wurinsa, kaga sai a haɗa kai da ni da shi duka sai mu shiga addinin musulunci. In kuma ya botsare, to ni ko na ba akwai matsala, saboda sun fi mutunta shi a kaina. Ana dan gane kisas. Qala, ya ce faja'ahu Dihiya, nan ne ko alkalbi, sai Dihiyatul Kalbi ya je masa, fa akhbarahu, ya bashi labari bima ja'a bihi min rasulillah, ga saƙon da ya zo da shi daga wurin manzon Allah, ila Hirakal, zuwa ga sarki Hirakal, wa ila ma yaɗu ilaihi, kuma ga abin da yake da'awa gare shi. Qala, fa qala da gadiru, sai wannan shugaban masu bautan sai ya ce, sahibuka, mai gidan nan naku, wallahi nabiyyun mursalun na'rifu bi sifatihi, wallahi annabi ne da Allah ya aiko, mun san shi da dukkan siffofinsa, wa najiduhu fi kutubina, kuma muna samun sa a littattafanmu, bismihi, da sunansa baro baro, Ahmadu ko Muhammadu. Qala, ce summa dakhala, summa wa, sai ya shiga, fa alqa siyaban kanat alaihi, sai ya cire wa'insu kaya wanda suke jikinsa su dan baƙaƙe, wala bisa, sai ya sanya siyaban bidan, fararen kaya, ya cire baƙaƙe ya sa farare. Summa akhadha asahu, sai ya ɗauko gorarsa, ko ka ce kwagirinsa, kun gane kwagiri. Fa kharaja ala rum, ya fito akan Rumawa, a wahum fil kanisa, lokacin suna cikin church. Fa qala, ya ce, ya ma'asharar rum, ya ku dandazon Rumawa, innahu qad ja'ana kitabu Ahmad, ga wasiƙa ta zo daga wurin Ahmad. Kuma dukan su dama sun san waye wa Ahmad, domin suna karanta shi a littafin su. Yad'una, yana gayyata mu, fihi, a littafin, ila Allah, mu je mu riƙe Allah ayi musulunci. Wa inni ashhadu, ni na shaida, Allah ilaha illallah wa anna Ahmad abduhu wa rasuluhu. To bari ku ji abin da Hirakali ke tsoro. Yanzu ka dai ga wannan da gadir din ai yafi kowa daraja ko? Fa wasabu ilaihi, suka far masa, wasbata rajulin wahid, farwa irin na mutum ɗaya. Haka suka yi kansa yanda ka san mutum ɗaya ne. Sai kun gane karatun nan, mun kai mu kaman 1000, amma sai mu yi maka wa ca yanda za mu iso kusan a lokaci nawa. Fadarabuhu, suka dinga dukan shi, hatta qataluhu, sai da suka ga ya daina numfashi. To me matsayin ma fa kenan, ina ga a ce Hirakalu ne wannan, su ina ji sai sun daddatsa shi. To kaga akwai matsala kenan, mutanen nan suna tsananin kishin wa addinin da suke kai. Faraja Dihiyatu ila Hiraqal, ai Dihiya sai ya koma wurin Hirakala. Wa qad akhbarahu al-khabar, ya bashi labari. Qala, ya ce, qad qultu laka, na gaya maka, inna nakhafuhum ala anfusina, muna tsoron su akan rayukanmu, kashe mu za su yi. Fa da gadir, kaga wannan da gadirul asaqifa, shugabana masu bautan nan, kana a'azamu indahum minni, ya ma fi daraja a ransu sama da ni, wa ajwazu qawlan minni, kuma ya fi zartar da zance sama da ni, in ya faɗa maganar shi ta fi tasiri. Kun gane kalmar ajwaz? Amma duba yadda suka mai, to ina gani? Ai muna dan ganewa. Qala Ibrahim.
An Muhammad bin Ishaq an Khalid bin Yasar an rajulin min qudama'i ahli Sham. An karbo daga wani mutum daga cikin tsofaffin wanda suka yi rayuwa a yankin wa. Qala, ya ce lamma arada Hiraqal khuruja, a lokacin da Hiraqal ya nufin fita min ardi Sham, daga yankin Sham, ila Qustantiniya, ya je yankin Qustantiniya. Yankin Qustantiniya a shine capital na ƙasan Turkey kenan, Constantine shine Qustantiniya da ake magana. Lamma balaghahu min amri rasulillah, a lokacin da labarin manzon Allah ya zo masa, jama'ar Rum, sai ya tara mutanen wa Rumawa. Faqala lahum, sai ya ce musu: ya ma'asharar Rum, ya ku dandazan jama'ar Rum, inni aridun alaikum umura, zan gitto muku da wa'insu al'amura. Fanzuru, ku duba, fi ma qad aradtuha, cikin abin da nake nufi. Qalu ma hiya, suka ce me kake so ka bujiro da shi? Qala, ya ce ta'lamuna wallahi, kun sani, anna hadha rajula, wannan mutumin, lanabiyyun mursalun, shine annabi, kuma lalle lalle annabi ne wanda Allah ya aiko. Najiduhu me fi kitabina, mun samu sunansa baro baro a cikin takaddanmu. Wa na'rifu bi sifati, mun san sa da siffansa, allati wusifa lana bihi, wusifa lana biha, sorry, wanda aka siffanta shi gare mu da shi da siffofin. Fa halumma, ni ina ganin ku zo kawai, falnattabi'uhu, mu bi shi. Kuna ji na? Fataslamu lana dunyana wa ukhra tuna, sai ya zamto duniyar mu da ƙarshen mu ko akiratuna duka sun kuɓuta. Ana cewa taslamu, ma ma'ana taslamu? Kuɓuta. Saboda haka sai duniyar mu su kuɓuta, lahirar mu ma ya kuɓuta. Kaga mun samu tsira duniya da lahira. Qalu, suka ce nahnu nu'til araba bulla wa saghara, mu za mu bai wa larabawa kaskanci ne, shine bul wa sagar, shi ma dai sagar kaskanci ne. Kalmar sagarun tana na Qur'ani ko sagar. Kuna ji? Saboda haka za mu je mu bai wa larabawa kaskanci da wulakanci, bi kharjin, ta hanyar wani haraji, ya akuzunahu minna, za su dinga karɓa a wurin mu. Su kaga sai suna ganin suka yi imani yanzu za su dinga ba wai larabawa me. Mun yi tsallake ne? To ayi haƙuri. Akwai tsallake? To bari mu dawo mu gani. Yace fataslamu lana dunyana wa akhiratuna, ba matsala nan? Okay, to qalu kenan. Qalu nahnu nakunu tahta aidil arab. Yaya za a yi mu kasance ƙarƙashin hannun wa larabawa? Kenan in muka yi imani da shi yanzu mun kaskanta. Wa nahnu a'zamu mulkan wa aktharuhu rijalan wa afdaluhu baladan. Bayan farko dai mun fi shi girman mulki, na biyu mun fi shi yawan dakaru, na uku ƙasan mu ta fi tashi kyau, shine afdaluhu balad. Qala, ya ce to shikenan, fa halumma, ku zo, kun ji ko? Fala utihi aljizya, zan bashi wa kenan yanzu jizya, an kulli sanatin, a kowane shekara. Aksiru anni shaukatahu, wanda da wannan jizyan zan karya karfinsa a gare ni, tunda ina bashi wani abu zai yaƙe ni, za mu zama wa da shi. Kalmar shauka shine ƙarfi, ba wai ƙaya ba a nan. Kun gane ko? Amma me yasa ake kiran ƙarfi da suna ƙaya? Sai a ce lahu shauka, saboda kowa na tsoronta. Wane ne da Allah yana ganin ƙaya zai yi taka? Yawwa, kowa na itirazi daga gare ta. To duk wanda Allah ya bashi iko da ƙarfi sai a ce lahu shauka. Fa astarihu, kaga sai in huta, min harbihi, daga yaƙe-yaƙen nan nasa, bimalin, ta hanyar kuɗin da uutihi iyahu, zan basa. Qalu, sai suka ce nahnu nu'til araba dhulla was sagar, ya za a yi mu bai wa larabawa kaskanci da shine karatun da zide inda naje kenan, kace tsallaken da yawa, da kharajin, ta hanyar ba da wani wa haraji, ya aqudunahu min nar, za su na karɓa daga wurin mu. Wa nahnu aksarun nasi adada, bayan mun fi kowa yawa, wa a'zamu mulka, mun fi kowa girman mulki, wa amna'uhu balada, mun fi shi gari mai kariya. Wallahi la naf'alu hadha abadan, Mu ba za fa mu ba da waye sunanta jizya ba ga Muhammad har abada. Qala, yace to kun ki wannan ma mu musulunta, kun ce no, a ba da jizya shi ma me no ko? To yanzu fa halumma, ku zo, la usalihannahu, aji ay sulhu, ala an utiyahu arda Suriya, cewa zan bashi yankin ƙasar wa Suriya, wa yad'uni, ni kuma ya ƙyale ni, wa arda Sham, ni in riƙe yankin Sham, Palestine. Qala, yace fa kanat ardu Suriya, Palestine, wal Urdun wa Dimashq wa Hims wa ma duna darb min ardi Suriya. Sai ya zamo a wannan lokacin to yankin Suriya ɗaya kenan, da Falaswa biyu kenan, wal Urdun nawa, wa Dimashq. Kaga Dimashq tana cikin waye yanzu? Dimashq tana cikin Suriya. Dimashq shine Damascus. Damascus kaga ai tana cikin Suriya ne. Wa Hims, da Hims, wa ma duna darb, da abin da bai kai yankin darb ba, min auri Suriya a wancan lokacin duka suna ƙarƙashin ƙasar waye? Wa kullu ma wara ad-darb, amma duk abin da ke bayan darb, ardu Sham, wannan sune biladu Sham indahum, a wurin su a wancan lokaci. Qala, yace fa qalu, sai suka ce nahnu nudihi, ya za a bashi arda Suriya? In aka ce an ba Muhammadu Suriya kenan an bashi Suriyan, Palestine, Urdun, Damascus, Hims, ai ya mai yawa. Wa qad arafta, bayan kai kanka sarki Hirakalu ka sani anna sir annaha, cewa wannan yankin shine sirri na ardin Rum baki ɗaya, shine annaha sirru ardin Rum, duk wani sirri na yankin Rum yana nan. Ai kuna ganewa. Wallahi la naf'alu hadha abada, ba za mu aikata wannan ba har abada. Falamma abau alaihi, da suka ki a musulunta, suka ki a bada jizya, suka ki a yanka mai wani yanki na ƙasa a bashi. Qala, sai ya ce amma wallahi la tarawun annakum qad, an gane ko, zufirtum, to za ku gani an ci nasara akan ku, idan tana'atum minhu fi madayinikum, idan kun ce kun mai gaddama a biranen ku kuma. Ku zira ido, na kawo wancan a to ku zira ido, an gama cin ku dawa. Wajalasa, ya zauna, ala baglatihi, akan alfadara kenan, wanda laka ya tafi. Bayan ya zauna kan alfadararsa sai ya tafi, hatta iza ashrafa ala darb, har sai da ya fara hango yankin darb da muka yi muku bayani ɗazu, wanda shine yankin da su za su riƙe ɗinnan. Istaqbala arda Sham, sai ya fuskanci yankin Sham baki ɗaya. Sun makala, sai ya ce assalamu alaik arda Suriya taslimul wada, amincin Allah ya tabbata gare ki yaki yankin Siriya, wannan sallama ce ta ban kwana, dan na san zaki faɗa hannun Annabi Muhammadu ko mabiyansa. Sun marakada, sai ya fizgi alfadararsa da gudu, shine rakada. Ta zuwa Qur'ani, la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum. Hatta dakala Qustantiniya, har yaje ya shiga yankin wane ne? Qustantiniya shine ƙasar Toki. حدثنا سليمان بن أحمد قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم عن عبد الرزاق عن معمر، عن معمر نيكو، عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس حدثني أبو سفيان بن صخر. كان ينزل أبو سفيان بن صخر شيكي بعد الأباري ابن حرب. من فيه me nace? Min fihi, ya ban labarin ne daga bakinsa, ila uzuni, zuwa ga kunne na. Yana yawa direct daga bakinsa ila uzunayya, ila me? Uzunayya, zuwa kunnuwa na guda biyu, shine min fihi ila uzunayya. Qala, yace qala li Hiraqal, Hiraqal ya ce min lamma sa'alani an rasulillahi, lokacin da yake min tambaya game da Annabi Muhammad, fa akhbartuhu, na bashi labari. Qala, yace in yakuma taqulu haqqan innahu nabi, in dai abin da ka faɗan nan gaskiya ne to annabi ne. Wa qad kuntu, ni na kasance, a'lamu, na san, annahu kharij, dama zai bayyana. Malam kun tuna shi Hiraqalin nan fa ko a baya dama ba ya ce ba in dai yanda ka faɗa haka yake sai ya mallaki wa wannan kujeran ta wata mulki. Fa akhbartuhu ne ko? Kai, yayi kyau. Saboda haka ni na san cewa zai bayyana.
Amma ban yi tsammanin cewa daga cikin ku zai bayyana ba. Shine ma'ana falam azunnuhu, yawa, falam azunnahu minkum, ban yi tsammanin daga cikin ku ba ne. Ya za a karanta shi? Falam azunna, ban yi tsammanin shi daga cikin ku ba ne. Walau kuntu a'lamu anni, ana ji ko, da ina da tabbacin cewa ni ɗin nan akhlusu ilaihi, zan iya sidadewa in tafi wurin sa, la ahabbtu liqa'ahu, da zan so haɗuwa da shi. Amma yanda za a in je mu haɗin ne aiki, ina kewaye da tsaro da security da waye da waye, ga mutane na masu kishin addinin su. Walau kuntu indahu, da Allah ya sa na tsinci kaina inda yake, zan zamto sahabinsa, kuma lagasaltu kadamaihi, ni zan dinga wanke masa kafafunsa. Wala ya balughanna mulkuhu, ku sani mulkinsa sai ya iso mata hata kadami, har ƙarƙashin kafafuwana. Wato nan inda nake zaune ko, to sai Muhammad ya zo ya mamaye wurin nan, ku zira ido. Fa wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amra hatta yasira rakibu min San'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wal dhibu ala ghanami. Kware ma kuwa muna tare. Rawahu Salih ibn Kaysan wa Yunus wa Aqil wa Muhammad ibn Ishaq an az-Zuhri mislahu. حدثني سليمان بن أحمد قال حدثنا محمد بن زكريا الغلابي قال حدثنا العباس بن بكار الضبي قال حدثنا أبو بكر الهذلي عن عكرمة عن ابن عباس قال قال العباس خرجت في تجارة إلى اليمن. Abbas ke magana ya ce na fita kasuwanci na can yankin Yaman, fi rakabin, tare da wasu karafka. Kalmar rakabu shine karafka, ma ma'ana karafka kuma a nan jama'a 'yan kasuwa masu tafiya. Minhum, daga cikinsa akwai Abu Sufyan ibn Harb. Faqadimtu al-Yaman, sai muka isa garin Yaman. Fa kuntu asna'u yawman ta'aman, wata rana ina abinci kenan, wa ansarifu bi Abi Sufyan, na juya da Abu Sufyan wa bin nafar, da wa'insu mutum uku zuwa tara. Wa yasna'u Abu Sufyan, kuna jin wannan? Wato shine fa kuntu asna'u yawman ta'aman wa ansarifu bi Abi Sufyan wa bin nafari, wa yasna'u Abu Sufyan yawman, wata rana kuma Abu Sufyan shine zai sana'anta abincin, wa yaf'alu mithla dhalika. Kun gane ko? Fa qala li fi yawmin alladhi kuntu wa asna'u fihi, to wata rana wanda ni ne nake da girki, sai Abu Sufyan ya ce min, hallaka ya Abul Fadl, ya kai baban Fadl, shine Abbas ɗin, domin akwai yaronsa mai suna Al-Fadl bin wa Abbas, sai ake ce mai Abul wa Abul Fadl, Abul wa Abul Fadli. Ya Abbasu Abbasun wal Fadlu Fadlun wal Rabi'u Rabi'u. Abbasu ya cancanci sunan shi Abbasu mai ɓata rai, shine Abbasu Abbasun daga abasa wata walla. Wal Fadlu, malam Falalu ya cancanci sunan shi Fadlu, mutum ne mai falalan da gaske. Wal Rabi'u Rabi'u, malam Rabi'u kuma ya ci sunan shi Rabi'un, kakan ne da gaske, dan kaka shine lokacin arziki a ƙauye. Shine Abbasu Abbasun wal Fadlu Fadlun wal Rabi'u Rabi'u. A mu ci gaba da karatun nan. Yace hallaka ya Abul Fadli, ko ka yadda ya kai Abbas, an tansarifa ila baiti, ka je gidana. Kun gane ko? Shine an tansarifa ilawa wa tursila ilawa gidaka. Kalmar gida, ai kun ina jin duk kowa san wannan abincin wa ana da gida, algida kuma da algiza. Shi algiza duk wani abin da zaka ci ya gina jikinka, shi kuma gida shine abinci da ake ci da wa da safe. Kun gane ko? Saboda kaga yanzu ko zaka tafi sai mu mi girkin a madadin kai kai wa, saboda haka sai a aiko maka da abincinka. Qultu na'am, nace ba matsala. Fan saraftu ana wan nafaru ila baitihi, ni da wa'insu mutane muka tafi gidansa. Kun gane wannan ko? Wa arsaltu ilayhi alwa gida, Ku duba wancan kalmar da ta zo a baya, ku duba kalmar nan, hallaka ya Abal Fadli an tansarifa ilawa baiti wa tursila ilayya, mai ɗigo ne yawon ɗin nan, kun gane ai, wa tursila wa ilayya gidaka, kaga sai ka aiko min da wa kenan abincinka da kai. Qultu na'am, fansaraftu ana wan nafar ila baitihi wa arsaltu ilayhi algida, kaga ya fita yanzu. Falamma taghadda alqawm, da kowa ya ci abincin safe, qamu, sai suka miƙe, wa tabasani, ni kuma sai ya ce dan tsaya. Fa qala, ya ce kada alimta ya Abul Fadli annabana aqiqa, ka sani ya kai Abul Fadli cewa yaron dan uwanka, waye dan uwan shanan? Abdullahi, domin ai Abbas baffan Annabi ne, kaga baban Annabi, kaga dan uwansa ne. Yaz'um, yana riyawan annahu rasulullah, shi manzo ne. Qultu, sai na ce eh, ai an gane ko haka yake, an gane ko shine ma'ana bani akhi, wato dan uwana ne. Duk da yana faɗin hakan, dan uwanka naka naka ne. Faqala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce iyaya taktum, an gane, wa ayyu bani akika yanbaghi an yaqula haza, waye daga cikin yara na dan uwanka da ya kamata ya zo yana faɗin irin wannan magana? Ya kamata kada san ɗa ya rufe muku wa idanku. Shi kuma Abbas, ka san Allah ya sa mai ƙaunar manzon Allah tun tuni. Duk wani mitin da aka yi da mutanen Madina ɗin nan don a tsara hijiran manzon Allah, da Abbas aka yi. A lokacin Abbas ma kafuri ne, amma bai taɓa tona asiri ba saboda ƙaunar shiga Annabi. Saboda haka duk cikin bani akika, yaran nan wanka, ba wanda ya dace ya faɗi irin wannan illa rajulun wahid, sai mutum ɗaya wanda ba kwa son a taɓa shi. Qultu, na ce wa ayyuhum huwa ala zalika, waye? Qultu huwa Muhammad ibn Abdullah, Muhammad ne kadai. Ana gane wannan? Qala qultu qad fa'ala, to yayi din. An fahimta ko? Ya aikatan. Qala bala qad fa'al, eh ai ya aikatan dama. Wa akhraja kitaban, sai ya fito da wata wasiƙa min ibnihi, daga ɗansa mai suna Hanzala ibnu Abiwa Sufyan. An gane? Yace ukhbiruka, ina baka labari, anna Muhammadan qala bil Abtah, Muhammad ya faɗa a wannan yanki nawa Abtah. Fa qala, ya ce ana rasulullahi, ni wai manzon Allah ne, ad'ukum ila Allah, ina kiran ku zuwa ga Allah. Qala al-Abbas, sai Abbas ya ce qultu, sai nace la'allahu ya Aba Hanzala, wataƙila ya kai Abu Hanzala sadiq, gaskiya ya faɗa. Waye Abu Hanzala anan? Abu Sufyan. Ba an ce ɗansa bane ya aiko da wasiƙa? Kuma me sunan ɗan? Yawwa. Sai ina jin gaskiya ne abin da ya aiko maka da shi ɗin nan, kuma magana haka ne. Faƙala, ya ce mahalan ya Abul Fadli, kai Abbas, ka ba hankali mana. Fa wallahi, na rantsi da Allah, ma uhibbu an taqula misla hadha, ban so a ce kai ma ka ɗauki ra'ayin nan. Inni la akasha, ina tsoron an takuna, kun gane ko, kada kasance kunta ala sabrin min hadha hadisi ya bani Abdul Muttalib, innahu wallahi ma bari hat Quraish taz'umu anna lakum hinnatun wa hinnatun, kullu wahidin minhuma ammatun. Saboda haka bana so, ina tsoro an takuna kunta ala sabrin min hadha hadith, azamto ashe ka kudirce wannan labarin kuma kawai ka jure ne baka furta shi ba. Kun gane wannan ko? In ka ce kana fulanun ala sabrin min alhadisi, kenan ya san labarin amma ya jure, ya bar shi tsakanin shi da wa? Da zuciyarsa, bai gaya mawa kowa ba. Kaga ku bani Abdul Muttalib, innahu wallahi ma bari hat Quraish, Qurayshawa gaba ɗaya bata gushe ba, tazumu, tana riyawa, anna lakum hinnatun wa hinnatun, kuna da alheri kaza, kuna da alheri kaza, kullu wahidin minhuma, an gane ko, ammatun, kowanne wannan minhuma ɗin minhum ya kamata ya zama.
Daga cikin su baki ɗaya. Saboda haka kowa na yaban ku, kuna da alheri kaza, alheri kaza, alheri kaza. Bai kamata a ce ku bi wannan al'amari ba, bin shi zai haifar da matsala. Fa nashattuka ya Abul Fadl, ina haɗa ka da girman Allah ya kai Abul Fadl, hal samita zalika? Dama ka ji labarin nan? Qultu na'am, nace kar samitu, na ji mana. Ana ganewa? Qala, yace fa hazihi wallahi shaumatukum. To wallahi ina gaya maka wannan abin shine zai zubar da darajar ku. Kuna ganewa? Wannan shi zai zamto muku shi'umci. Saboda haka a matsayinku na masu hankali, ku san matakin da ya kamata ku ɗauka akan yaron nan. Kada ku zo son dangi ya sa yaron ku ya zo da abin zagin gumaka ku biye mai. Kultu, ni kuma sai nace fala Allah ya minuna, wataƙila rantsuwa muka yi akan haka. To rantsuwar mu ne take cin mu akan muna tare da juna, ba za mu rabu ba. Qala, yace wa ma kana ba'da zalika illa layal, 'yan kwanaki kawai aka samu, hatta kadima Abdullahi ibn Huzafa, sai ga Abdullahi ɗanwa Huzafa shi ma ya iso garin, bil khabar, da labari, wa huwa mu'minun, a lokacin shi mumuni ne. Kuna ganewa? Yawa kenan, ya musulunta. Fafasha zalika fi majalis Yaman, duka wannan labarin sai ya tarwatsa ya yaɗu a duk wani wurin da ake zama a Yaman. Fakana Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya kasance yajlisu majlisan bil Yaman, ya zo na a wani majalisa a Yaman, yutahaddasu fihi ko ya tahaddasu fihi habrun, wanda wani malami na ba da hadisi a wurin, min ahbaril yahud, daga malaman Yahudawa. Nan an ce ya tahaddasu ba hadisi irin na manzon Allah ba, irin nasu can na Israwa da wa Isra'iliyat. Faqala lahu yahudi, sai wani ba Yahudi ya ce masa ma hazal khabar, menene wannan labarin, alladhi balagani, wanda ya zo kunne na, anna fikum ammu hadha rajul, cewa cikin ku akwai baffan ma wannan mutumin, allazi qala ma qala, mai faɗin abin da ya fada. Kaga waye baffan anan? Al-Abbas. Da gaske ne a garin nan ma yanzu hadda baffan shi a garin nan? Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan yace sadaku, sun yi gaskiya. Sadaku, sun yi wa ana ni kaina ammuhu, baffan sani. Ana jin karatun? Qala al-yahudi, sai wa ba yahudan yace, ba tsallake ko, aku abihi, wato ɗan uwan babansa. Qala na'am, yace ƙwarai. Qala, yace fa haddathani anhu, fa haddithni kenan, ka bani labari game da shi. Fi'ilul amri, fa haddithni. Qala, yace la tas'alni, karka mun tambaya, ma kuntu, ban kasance, ahatasibu ko ahasibu, ina tsammanin, an yadda iya hazal amr abadan, zai yi da'awan wannan lamarin ba har abada. Kenan ya bamu wa mamaki. Wa ma uhibbu an a'tibahu, kuma ba na son in zarge shi. Wa ghayruhu khairun minhu, wa ghayruhu, alhalin waninsa ya fi shi alkhairi. Fara al yahudi, sai wannan ba yahudi ya gano annahu yaqmidu alaihi, yana ɓoye mai wani abu, wala yuhibbu an ya'ibahu, kuma baya so ya aibanta shi. Fa qala al yahudi, sai ba yahudan yace laysa bihi la ba'as ala al yahud wa tawrat Musa. Laysa bihi la ba'as ala al yahud, bai fa da wata matsala da Yahudawa. Ku duba wannan usulubin, laysa bihi la ba'as. Kuna bi na? Ma ma'ana laysa bihi? Bai da wata matsala. Kuma la ba'asa alal yahud wa tawratu Musa, ba kuma wani matsala da Yahudawa suke da shi game da shi da kuma a taurar Musa. Qala al-Abbas, wa yake magana yanzu? Al-Abbas sai yake cewa fanawa ilayya al-khabar, an gane? Fahamaitu wa kharajtu Hatta jalastu dhalika almajlis min al-ghad fanawa ilayya al-khabar. Saboda haka wannan labari sai yayi nisa ya zo har wurina. A jiya waye ya da'awan shine ammun Abu Sufyan, bayan ba shi ba ne. Dan uwan babansa ya ce eh, wanda kaga waye kamata ya tsaya a wannan matsayin? Al-Abbas, dan shine baffan na gaskiya kuma shine dan uwan babansa. Kuma kaga Abu Sufyan yanda yayi ƙoƙari yayi ne nuku-nuku, bai faɗi abin da ya kamata a faɗa ba. Ko a gaban Hirakal a wannan hadisin dogo na Bukhari, ba sai da aka sa mutane a bayan shi ba, aka ce idan yayi ƙarya su ishara ƙarya yake, shi da haye ɗan saki jiki ya faɗa abin da ya kamata. Malam ya ce marwayaci ya ce fahamaitu, saboda haka ni Al-Abbas, an fahimta ko, sai ni nufin ba kai na kariya, wa kharajtu, na fita, hatta jalastu zalikal majlis, har sai da naje na zauna a wannan majalisi min al-gadwa shegari. Kenan an ƙara irin wannan tambayan, yanzu wa zai ba da amsa? Abbas. Wa fihi Abu Sufyan ibn Harb, kuma a wurin akwai Abu Sufyan dan Harb, wal habru, kuma da wannan malamin fasto. Fa qultu lil habr, sai na ce wa malamin, balagani, labari ya zo min, annaka sa'alta bana ammi an rajulin, ka tambayi yaron baffa na game da wani mutum min na za'ama annahu rasulullah, wanda yake riyawan shi annabi ne. Fa akhbaraka annahu ammuhu, ya baka labarin wai shi baffan sa ne, wa laysa bi ammihi, to ka sani ba shi ba ne baffan nashi, walakin sai dai Ibnu ammihi, dangantaka ta nuna shi dan baffan sa ne, amma ba shi ba ne ba. Wa ana ammuhu, ni nan da ka gani, ni nan ni ne baffansa, kuma aku abihi, dan uwan babansa. Qala aku abihi, ka tabbatar kai dan uwan babansa ne? Qultu, nace aku abihi, dan uwan babansa sosai sosai. Fa aqbala ala Abi Sufyan, sai ya kalli Abu Sufyan ya ce kai, ya muka yi da kai jiya? Fa qala, ya ce sadaka, gaskiya ya gaya ma. Qala na'am sadaka. In gane wannan ko? Gaskiya ya faɗa, ya ce gaskiya ya faɗa. Fa qult salni, kamun tambayoyin da zaka yi game da Muhammadu. Kun gane? Kai mun tambayoyi. Fa in kazzabt, idan na yi ƙarya, shine kazabtu, faltaruddahu alayya, ka dawo min da ƙaryata. Fa aqbala alayya ne wurin nan, shi ma akwai ɗigo, ba ala ba ne. Sai ya fuskance ni, fa qala, ya ce na shattuka, ina hada ka da girman Allah, hal kanat libni akika, ba wannan hamzatu qata'in ɗin, sabuwa aw safha? To ni tambayan da zan maka, shin tare da wannan yaron dan uwan naka da Allah akwai wani nau'in yarinta ko wawanci? Kullu nace la wa ilahu Abdul Muttalib. To sai ya zama la wa ilahi. A a'a, na rantse da abin bautan wa wala kazaba. Shi wannan yaron namu da ake magana ma ko bai ma taɓa yin ƙarya ba, wala khana, bai taɓa cin ha'inci ba ake cewa ko. Wa in kana ismuhu inda Quraishin lal amin, duk da ma sunan shi a wurin Qurayshawa ma amintacce ne. Qala, ya ce fa hal kataba bi yadi, ya taɓa rubutu da hannunsa? Qala al Abbas, Abbas ya ce fa zanantu annahu khairul lahu an yaktuba bi yadihi, ni ina ganin abin da ya fi alheri ma ya rubutu mene. Fa zanantu, sai ne tsammanin annahu khairun, alheri ne lahu gare shi, an ya katuba biyadi, a ce yayi rubutu da wa? Da hannunsa. Fa aradtu an aqula, sai na so in ce ya taɓa rubutun. Ni da aka ce min shi Muhammadu ya taɓa rubutu da hannunsa, sai na yi tsammanin wataƙila idan na ce ya taɓa yin rubutun, to ya zama masa alheri shi Muhammadin, ya zamo na ba shi kariya. Kar ka manta na gaya maka Abbas tun kan ya musulunta tsakanin shi da annabi akwai ƙauna. So duk wani abu da zai tara wa annabi jama'a, duk wani abin da zai yawa zai bakin annabi yana so. To da ya ce ya taɓa rubutu, ya ce sai na yi tsammani a raina idan na ce eh, to wataƙila hakan ya zamto ya ƙara ɗaga darajar annabi, saboda kaga a ce mutum bai iya rubutu bai iya karatu ba, kamar downgrading ne shi da a fahimtarsa. To ya ce sai ne nufin in ce me ya taɓa yin rubutu ɗin. Sun mazakartu, amma sai na tuna da makana Abi Sufyan, Ga Abu Sufyana a gefe kuma muna tsama. Me tsaman? Saboda jiya ya ce shi ne baffa, yau na zo na ce mi ƙarya yake, ba shi ba ne, ni ne baffa. Kaga yana kule. So da na buɗe baki na ce a ai Muhammadu sosai sosai ya iya marubuci ne ai, Abu Sufyana zai ce me? Kuma dama an ce in ya ji an yi ƙarya ya ce ƙarya ne, ba haka ba ne? To saboda haka ya ce sai na tuna fa Abu Sufyan fa ana gefe fa, annahu mukazzibi, zai ƙaryata ni, waradun alayya, zai min raddi. Fa qultu la yaktubu, sai na faɗi gaskiya kawai, na ce rubutu kake tambaya, Muhammadu baya rubutu. Fa wasabal habaru, kawai sai wannan fasto sai ya zabura ya miƙi ya tsalle, wa taraka rida'ahu, har ma ya manta da mayafinsa. Ya ce zubihat yahud, shikenan an yanka Yahudawa, wa qutilat yahud, shikenan an tsine wa Yahudawa. Kuna ji na? An kakkashe su, ai lokacin su ya zo ƙarshe. Qala al-Abbas, Abbas ya ce falamma raja'ana ila manazili, ko ila manazila manzilina, lokacin da muka koma zuwa ga masaukin mu, qala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce ya Abal Fadli, kai ya kai Abbas, innal Yahuda, na ga Yahuda wannan fa tafza sun firgita bini bini akika, daga lamarin Muhammadu, shine yaron nan wanka. Qultu, nace qad ra'aitu ma ra'aita, ni ma na ga abin da ka gani, ai a gaba na ya faru. Fa hal laka ya Aba Sufyan an tu'mina bi? Ya Abu Sufyan, ko kana da sha'awan imani da shi, tunda Yahudawa ma sun bi? Fa in kana haqqan, kaga idan gaskiya ne, kun taqad sabakata, sai ya zamto kana daga cikin asabiqunal awwaluna. Wa in kana batilan, idan kuma ƙarya ne, fa ma aka gairuka min akfa'ika, to akwai wa'inda ba kai ba da sun isar ma, so ba kai kaɗai kai abin kunyan ba. Suke cewa almusibatu kullama ammat kafat, wai shi bala'i idan ya mamaye kowa da kowa sai ya sauƙi. Ai ba daɗi a ce bala'i kai kaɗai kake ciki. Eh, qala ya ce la uminu bihi, kai ba zan yi imani da shi ba. Kun gane? Hatta aral khayla, sai in na ga dawakan yaƙi fi kuda, a daidai kofan kuda, shine ƙofan Maka. In dai ba dawakai ba ne na ga ya zo da su na yaƙi, zai yaƙe ni, ko in bi shi ko a kashe ni, to ni ina. Kuma ka gani hakan ya faru. Sai da aka yi Fatu Maka ko malam a lokacin ya ce ni fa sai na ga dawakai sun zo ƙofar Maka, domin kuda ɗaya daga cikin ƙofofi ne nawa. Kuntu, ni kuma nace mai mata kulu, wani irin magana kake haka? Garin Makkan da muke ji da shi mai alfarma kuma zai zo ya yaƙi? Kale ya ce kalimatun ja'at ala fami, ni ma kalma ce ta zo akan bakina, ji kawai ne na faɗa. Illa anni a'lamu anna Allah la yatruku khailan, sai dai na san Allah ba zai bar tawagan mayaka ba, tattali'u su leko min kuda, daga yankin kuda. Kuma gashi an zo an leƙon a fatuhu Makka. Qala al-Abbas, Abbas ya ce falam mastaftaha Rasulullahi Makkata, to kuma ji karatun, a lokacin da annabi ya ci garin Makka da wa nazarna ila al-khayl, muka kalli yanda dawakan nan suke shigowa ta kofan kuda, qad tala'at min kuda. Qultu, sai nace ya Abu Sufyan, tazkurul kalima? Abu Sufyan, zo zo zo, ka tuna kalmar da ka faɗa ɗin nan? Yace i wallahi inni la zakiruha, ina sane da kalma inni falhamdulillahi allazi hadani al-islam, yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya shirye da ni zuwa ga addinin wa, zuwa ga addinin musulunci. An fahimta? To ina jin mu tsaya nan ko muna da wa'azi a Maraban Jos kuma 9 za a fara shi, sai mu tsaya nan insha Allah. Allah ya sa albarka. Na'am.
Da tambaya ce wani malami shi ne wannan malamin da ya kula tura da kula tura da yake tafiya da wani shi wannan malamin shi ne.
Eh to, ai kaga zahiri ya nuna ya yi imani kuma sun kashe shi. Musulmi ne kenan ko? Inda ya yi imani, ya ce a shaida Allah ila ila wa anna Muhammad rasulullah, suka kashe shi saboda ya musulunta. Zahiri kaga musulmi ne. Na'am. To kalas, Allah ya sanya albarka, Allah ya gafarta mana, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya saka ma iyayenmu da alkhairi, ya raba mu da su lafiya, ya gyara mana zuriya, ya kirkinta su, ƙara mana buɗi duniya da lahira. Allah ya sa mu dace, ya ba mu ilimi amfani, ya tsare mu da gariya da sum'a, ya azurta mu da ikhlasi fil qawli wal amal. Alhamdulillah. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfirullah subhanahu wa ta'ala wa atubu ilayhi, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.